نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 15 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ya daidai da 10 ga watan March shekara ta 2009. Wannan shine kaset na biyu daga cikin jeren giyar karatun littafin Hiqba min Tarikh, wadda muke wa muƙaddima daga cikin littafin Tasdidul Isaba fi ma shajara baina Sahaba. Makon da ya wuce muna ainihin wato mun karanto babi na farko daga cikin babukan wannan littafi wanda yake da fasulai guda uku. Mun karanta alfasulul awwal da kuma alfasulul thani. Wato ya ainihin raba wannan babi kashi uku. To mun karanta kashi biyu bisa uku na babin. A yanzu za mu ce alfaslu thalith, fasli na uku daga cikin ainihin wato fasullan karatun wannan littafi, khuturatul kalami fi tarihi duna ilmin, hadarin magana a cikin tarihi ba tare da ilimi ba. Abin da ake nufi da ilimi a nan, ingantaccen ilimi, ba wai duk abin da ka je ka karanta ba. Misali, an samu wani mashirmancin professor wanda ya zauna a University ta Ibadan, department na Islamic Studies. Ya je ya yi ta rubuce-rubuce game da ainihin Islamic history. 99.9% of all abubuwan da ya rubuta duk shirme ya rubuta. Shi abin da yake fahimta shine tun da ya iya Larabci, zai je ya karanta da Larabci, sannan ya iya Turanci, zai zo ya bayar da translation da Turanci. Saboda haka duk abubuwan da yake karantawa kawai su ne yake zuwa yake rubutawa. To yanzu wannan zaka iya cewa he was a professor in Islamic studies as well as a well-renowned Arabic speaker. Ya iya Larabci, professor ne a harshen a darasin Musulunci da sauransu. Amma abubuwan da ya rubuta shirme ne ya ta rubutawa, shirme ya ta rubutawa. Kusan babu wani shafi daga cikin shafukan littafin shi da ya rubutu akan tarihi sai kaga bankaura da shirme. Shi yasa na bada total condemnation akan duk write-ups ɗin shi akan cewa shirme ne ya yi ta rubutawa. Me yasa na ce shirme ne ya ta rubutawa? Saboda ya yi rubuce-rubucen ne duna ilmin, ba tare da ilimi ba. Amma abin da ya rudu, ai ya iya karanta da Larabci, sannan kuma zai iya rubutawa da Turanci. To ai sai yake ga wannan shine ilimin da ake magana. Ba wannan ne ilimin da ake magana ba. Ana nufin ilimin tacewa da tantancewa da gane inganci da nagarta ta wannan abin da kake karantawa da kuma abin da zaka je ka rubuta ɗin. Kana da irin wannan ilimin? Baka da shi. Misali, duk wanda ya karanta English language, duk wanda ya karanta harshen Turanci, zai iya ɗaukar littafi na law ko na pharmacy ko na menene ya karanta. Amma a doka, ko kana da digiri na law, ba za ka yi translating ɗin constitution ba. In other words, ba a yarje maka kai explaining na constitution ba sai in ka yi law school, wato sai in ka zama lawyer ne. Musamman ma da za a so ka zama practitioner, kana aiki a harkar lauyancin, ko kuma ma a ce ana so ka zama kamar an a Najeriya ne a ce ka zama SAN, Senior Advocate of Nigeria. Amma cewa ai ina da digiri akan harkar law, don hakan aka zo wani column ya rikice game da constitution, ba a gane me ake nufi ba, sai ku taho ku ce, "To wane, kana da digiri a law, don haka yi mana bayani me wannan wurin yake cewa." Duk bayanin da zai yi ba za a karɓa ba, domin shi ba lawyer ba ne, yana dai da digiri ne a law. To da dama abin da yake rudan mutane kenan a harshen Larabci. Mutum ya je ya gama secondary school ta Larabci, a ya je ya yi NCE, ya je ya yi diploma ko ya yi digiri ko masters ko PhD a harshen Larabci, sai a zo wata mas'ala ta rikice a cikin Risala ta fiƙihu, sai a ce mishi ya yi bayani, kuma shi dan ganganci sai ya tafi ya bayani a kai. Saboda haka ko da ka karanta addinin Musulunci, sai ka duba daga cikin abubuwan da ka karanta, ka karanta tarihi, to kuma kana da ilimi akan mustalahu tarih, science na tarihin, ya ake gane ingantacce, Ya ake gane wanda ba ingantacce ba? Ko ka je ka karanta labarun da da na yanzu ne kawai? Ma'ana kawai ka je ka karanta ne. Karantawa daban, kuma iya tacewa daban. Kamar yadda karanta jarida daban, iya kuma rubutu a cikin jarida daban. Saboda haka ya kamata jama'a mu gane haɗarin magana a cikin wannan fagen in baka da ilimi. Kuma in mun ce ilimi, ba wai muna nufin kawai ka je ka karanta shine ilimin ba, a'a, kana da ilimin tacewa da tantancewa da gane ingantacce. Malam a yau in Allah ya so zai ɗan shimfiɗo mana wasu ƙa'idoji. Duk sadda kake tunanin ka san tarihi akan kaza, sai ka auna kafin kai da'awar ka san tarihin wannan abin, ka san ire-iren waɗannan ƙa'idojin da makamantansu ko baka san su ba? In baka san su ba, ashe duk abin da kake shirme kake a da'awar cewa ka san tarihi. Sai ka ji an kai mutum gidan rediyo yana ta surutu, yana ta surutu akan cewa ya san tarihi, babu abin da ya sani, tatsuniyoyi ne ya tara a kan shi. Domin me? Ba shi da ilimin tace abin da yake maganar ya sani. Kamar hadisi ne, sai ka ce ka san hadisi, kana ta karanta Riyadu Salihina, kana ta karanta littafan hadisi, amma kowace ɗirkani ya kawo jama'a kake. In suka ji sai su ce wannan masanin hadisi ne, a wannan akhbari ne, wato wannan koje ne, ya san labarun da da na yanzu ne kawai, tunda ba zai iya tantancewa ba. Don haka mala yake cewa khuturatul kalami fi tarihi duna ilmin, haɗarin magana a cikin tarihi ba tare da ilimi ba. La shakka anna shuru'a fi buhuri tarikh aw al-khawd fihi, sawa'un kana ta'lifan aw tahdithan, laysa min as-sahl bi makanin, wa ma kana yawman marta'an khasban li kulli ahadin, kalla. Mala ya ce la shakka, babu shakka akan anna shuru'a fi buhuri tarikh, kutsawa cikin tekuna na tarihi, awul khawda fihi, ko kuma tsundumawa a cikin irin waɗannan koguna na tarihi, sawa'un kana ta'alifan aw tahdithan, duk ɗaya ne, rubutu ne mutum zai yi ko ba da labari ne zai yi game da tarihi, ko ta wani hali in dai zaka shiga cikin fagen tarihi, to yana da muhimmanci kasancewa laisa mina sahali bi makanin, ba abu ne mai sauƙi ba. Wa ma kana yauman, kuma da ɗai rana shi tarihi bai taɓa kasancewa marta'an khasba, huɗaɗɗiyar gona, likulli ahadin, ga kowa ba, wadda kawai sai dai ya shiga ya shuka. Kalla, ko ɗaya tarihi bai taɓa kasancewa haka ba. Kun fahimta jama'a? Tun da tarihi yake, ko da da rana ɗaya bai taɓa kasancewa gona ce huɗaɗɗiya yadda in ka zo sai dai kai shuka ba kawai. A tsandauri ne da ke buƙatar in ka zo na farko tukuna sai ka cire wannan datti da ke wurin, sannan ka yi huɗar da kanka, ka yi karo da dutse da duk abin da za ka yi, ka gyara wurin, ka fitar da kunya tukuna, sannan kuma sai ka gane menene za ka shuka, kuma ya za ka shuka, yaushe za ka shuka, kuma yaya za ka girbe. To lallai duk wanda yake tunanin cewa fagen tarihi wai wata gona ce huɗaɗɗiya kawai sai dai je karanta. Misali yanzu Sahihul Bukhari littafi ne wanda yake akwai ɗimbin tarihi a ciki. To yanzu duk abin da ka gani a cikin Sahihul Bukhari game da harkar tarihi, an riga an samu ƙwararren malami shine al-Imam Bukhari ya zauna ya tace maka. To anan huɗaɗɗiyar gona ce. Duk wani tarihi da ka gani cikin Sahihul Bukhari, to ɗauka shi kai tsaye, gaskiya ne, babu shakka a kai. Duk wani tarihi da ka gani a cikin Alƙur'ani, ɗauka shi kai tsaye, gaskiya ne, babu tantama a kai. Abin da ya rage maka game da tarihin da ke cikin Ƙur'ani da wanda yake cikin Sahihul Bukhari shine abu guda: ka yi ƙoƙarin gane haƙiƙanin ma'anar. Amma in dai inganci ne, to wannan tabbatacce ne. Amma duk wani tarihi da zaka karanta, gashi ya zo cikin Muwatta ta Imam Malik, ko kuma cikin Sunan Abi Dauda, ko littafin Daraqutni, ko littafin At-Tarikh al-Kamil na al-Imam Ibn al-Athir, ko littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, ko Tarikh al-Islam na al-Hafiz az-Zahabi, to wannan fa sai ka tsaya ka yi aikin gano inganci da nagarta. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 15 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ya daidai da 10 ga watan March shekara ta 2009. Wannan shine kaset na biyu daga cikin jeren giyar karatun littafin Hiqba min Tarikh, wadda muke wa muƙaddima daga cikin littafin Tasdidul Isaba fi ma shajara baina Sahaba. Makon da ya wuce muna ainihin wato mun karanto babi na farko daga cikin babukan wannan littafi wanda yake da fasulai guda uku. Mun karanta alfasulul awwal da kuma alfasulul thani. Wato ya ainihin raba wannan babi kashi uku. To mun karanta kashi biyu bisa uku na babin. A yanzu za mu ce alfaslu thalith, fasli na uku daga cikin ainihin wato fasullan karatun wannan littafi, khuturatul kalami fi tarihi duna ilmin, haɗarin magana a cikin tarihi ba tare da ilimi ba. Abin da ake nufi da ilimi a nan, ingantaccen ilimi, ba wai duk abin da ka je ka karanta ba. Misali, an samu wani mashirmancin professor wanda ya zauna a University ta Ibadan, department na Islamic Studies. Ya je ya yi ta rubuce-rubuce game da ainihin Islamic history. 99.9% of all abubuwan da ya rubuta duk shirme ya rubuta. Shi abin da yake fahimta shine tun da ya iya Larabci, zai je ya karanta da Larabci, sannan ya iya Turanci, zai zo ya bayar da translation da Turanci. Saboda haka duk abubuwan da yake karantawa kawai su ne yake zuwa yake rubutawa. To yanzu wannan zaka iya cewa he was a professor in Islamic studies as well as a well-renowned Arabic speaker. Ya iya Larabci, professor ne a harshen, a darasin Musulunci da sauransu. Amma abubuwan da ya rubuta shirme ne ya ta rubutawa, shirme ya ta rubutawa. Kusan babu wani shafi daga cikin shafukan littafin shi da ya rubutu akan tarihi sai kaga bankaura da shirme. Shi yasa na bada total condemnation akan duk write-ups din shi akan cewa shirme ne ya yi ta rubutawa. Me yasa na ce shirme ne ya ta rubutawa? Saboda ya yi rubuce-rubucen ne duna ilmin, ba tare da ilimi ba. Amma abin da ya rudu, ai ya iya karanta da Larabci, sannan kuma zai iya rubutawa da Turanci. To ai sai yake ga wannan shine ilimin da ake magana. Ba wannan ne ilimin da ake magana ba. Ana nufin ilimin tacewa da tantancewa da gane inganci da nagarta ta wannan abin da kake karantawa da kuma abin da zaka je ka rubuta ɗin. Kana da irin wannan ilimin? Baka da shi. Misali, duk wanda ya karanta English language, duk wanda ya karanta harshen Turanci, zai iya ɗaukar littafi na law ko na pharmacy ko na menene ya karanta. Amma a doka, ko kana da digiri na law, ba za ka yi translating ɗin constitution ba. In other words, ba a yarje maka kai explaining na constitution ba sai in ka yi law school, wato sai in ka zama lawyer ne. Musamman ma da za a so ka zama practitioner, kana aiki a harkar lauyancin, ko kuma ma a ce ana so ka zama kamar an a Najeriya ne a ce ka zama SAN, Senior Advocate of Nigeria. Amma cewa ai ina da digiri akan harkar law, don haka in aka zo wani column ya rikice game da constitution, ba a gane me ake nufi ba, sai ku taho ku ce, "To wane, kana da digiri a law, don haka yi mana bayani me wannan wurin yake cewa." Duk bayanin da zai yi ba za a karɓa ba, domin shi ba lawyer ba ne, yana dai da digiri ne a law. To da dama abin da yake rudan mutane kenan a harshen Larabci. Mutum ya je ya gama secondary school ta Larabci, ya je ya yi NCE, ya je ya yi diploma ko ya yi digiri ko masters ko PhD a harshen Larabci, sai a zo wata mas'ala ta rikice a cikin Risala ta fiƙihu, sai a ce mishi ya yi bayani, kuma shi dan ganganci sai ya tafi ya bayani a kai. Saboda haka ko da ka karanta addinin Musulunci, sai ka duba daga cikin abubuwan da ka karanta, ka karanta tarihi, eh, to kuma kana da ilimi akan mustalahu tarih, science na tarihin, ya ake gane ingantacce, ya ake gane wanda ba ingantacce ba, ko ka je ka karanta labarun da da na yanzu ne kawai? Ma'ana kawai ka je ka karanta ne. Karantawa daban, kuma iya tacewa daban.
Kamar yadda karanta jarida daban, iya kuma rubutu a cikin jarida daban. Saboda haka ya kamata jama'a mu gane haɗarin magana a cikin wannan fagen in baka da ilimi. Kuma in mun ce ilimi, ba wai muna nufin kawai ka je ka karanta shine ilimin ba, a'a, kana da ilimin tacewa da tantancewa da gane ingantacce. Malam a yau in Allah ya so zai ɗan shimfiɗo mana wasu ƙa'idoji. Duk sadda kake tunanin ka san tarihi akan kaza, sai ka auna kafin kai da'awar ka san tarihin wannan abin, ka san ire-iren waɗannan ƙa'idojin da makamantansu ko baka san su ba. In baka san su ba, ashe duk abin da kake shirme kake a da'awar cewa ka san tarihi. Sai ka ji an kai mutum gidan rediyo yana ta surutu, yana ta surutu akan cewa ya san tarihi, babu abin da ya sani, tatsuniyoyi ne ya tara a kan shi. Domin me? Ba shi da ilimin tace abin da yake maganar ya sani. Kamar hadisi ne, sai ka ce ka san hadisi, kana ta karanta Riyadu Salihina, kana ta karanta littafan hadisi, amma kowace ɗirkani ya kawo jama'a kake. In suka ji sai su ce wannan masanin hadisi ne, a wannan akhbari ne, wato wannan koje ne, ya san labarun da da na yanzu ne kawai, tunda ba zai iya tantancewa ba. Don haka mala yake cewa khuturatul kalami fi tarihi duna ilmin, haɗarin magana a cikin tarihi ba tare da ilimi ba. La shakka anna shuru'a fi buhuri tarikh aw al-khawd fihi, sawa'un kana ta'lifan aw tahdithan, laysa min as-sahl bi makanin, wa ma kana yawman marta'an khasban li kulli ahadin, kalla. Mala ya ce la shakka, babu shakka akan anna shuru'a fi buhuri tarikh, kutsawa cikin tekuna na tarihi, awul khawda fihi, ko kuma tsundumawa a cikin irin waɗannan koguna na tarihi, sawa'un kana ta'alifan aw tahdithan, duk ɗaya ne, rubutu ne mutum zai yi ko ba da labari ne zai yi game da tarihi, ko ta wani hali in dai zaka shiga cikin fagen tarihi, to yana da muhimmanci kasancewa laisa mina sahali bi makanin, ba abu ne mai sauƙi ba. Wa ma kana yauman, kuma da ɗai rana shi tarihi bai taɓa kasancewa marta'an khasba, huɗaɗɗiyar gona, likulli ahadin, ga kowa ba, wadda kawai sai dai ya shiga ya shuka. Kalla, ko ɗaya tarihi bai taɓa kasancewa haka ba. Kun fahimta jama'a? Tun da tarihi yake, ko da da rana ɗaya bai taɓa kasancewa gona ce huɗaɗɗiya yadda in ka zo sai dai kai shuka ba kawai. A tsandauri ne da ke buƙatar in ka zo, na farko tukuna sai ka cire wannan datti da ke wurin, sannan ka yi hudar da kanka, ka yi karo da dutse da duk abin da za ka yi, ka gyara wurin, ka fitar da kunya tukuna, sannan kuma sai ka gane menene za ka shuka, kuma ya za ka shuka, yaushe za ka shuka, kuma yaya za ka girbe. To lallai duk wanda yake tunanin cewa fagen tarihi wai wata gona ce huɗaɗɗiya kawai sai dai je karanta. Misali yanzu Sahihul Bukhari littafi ne wanda yake akwai ɗimbin tarihi a ciki. To yanzu duk abin da ka gani a cikin Sahihul Bukhari game da harkar tarihi, an riga an samu ƙwararren malami shine al-Imamul Bukhari ya zauna ya tace maka. To anan huɗaɗɗiyar gona ce. Duk wani tarihi da ka gani cikin Sahihul Bukhari, to ɗauka shi kai tsaye, gaskiya ne, babu shakka a kai. Duk wani tarihi da ka gani a cikin Alƙur'ani, ɗauka shi kai tsaye, gaskiya ne, babu tantama a kai. Abin da ya rage maka game da tarihin da ke cikin Ƙur'ani da wanda yake cikin Sahihul Bukhari shine abu guda, ka yi ƙoƙarin gane haƙiƙanin ma'anar. Amma in dai inganci ne, to wannan tabbatacce ne. Amma duk wani tarihi da zaka karanta, gashi ya zo cikin Muwatta ta Imam Malik, ko kuma cikin Sunan Abi Dauda, ko littafin Dara Qutni, ko littafin At-Tarikh al-Kamil na al-Imam Ibn al-Athir, ko littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, ko Tarikh al-Islam na al-Hafiz az-Zahabi, to wannan fa sai ka tsaya ka yi aikin gano inganci da nagarta, sannan kuma ka yi ƙoƙarin gano menene ma'anar. Don haka ba hudaddiyar gona ba ce. Fa hadha al-allamatu Ibn Khaldun rahimahullah, yau ai ga wannan babban malami ne al-Imam al-Allama Ibn Khaldun, wanda ya rasu a hijira na da 808, yushiru ila nahwi hadha al-kalam, yana nuni zuwa ga makamanciyar wannan magana, ba'da an takallama an ahamiyati tarihi, bayan da ya magana game da muhimmancin tarihi, ƙa'ilan, ga abin da yake cewa, fahuwa shi, sai malam ya kewaye a ƙausi, Saboda ya ciro maganan ne a cikin maganganu, don haka kaga kafin ya kawo ta sai da ya mata ɗigo ɗis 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 haka, don ya nuna kafinta akwai wata magana. Sai ce fahuwa, shi mene? A tarih, tarihi, muhtajun ila ma'akhidha muta'addida, yana buƙata zuwa ga sources mabambanta. Wato kafin ka zama malamin tarihi, kana buƙatar ka zama kana da sources, kana da wasu wurare da kake tsotso wasu bayanai da wasu ilmomi tukuna. Sannan wa ma'arifa, da wasu ilmomi mutanawwi'a, nau'i nau'i. In dai tarihi ne, to ba wai kawai abin da yake buƙata ka zo ka karanta shi kawai shikenan ka tashi ka tafi ba. A'a, yana buƙatar ya zama kana da wasu ma'akhidh, ina ka samu ka ɗibo wasu ilmomi tukuna. Kana da ilimin usulul fiqhi, kana da ilimin lughal arabiyya idan da Larabci kake karantawa, kana da ilimin harshen Turanci inda Turanci ne, inda Hausa ce kana da harshen Turanci, harshen Hausa. Kana buƙatar ka samu ire-iren waɗannan ilmomi tukuna. Sannan wa husni nazarin, da kyakkyawan nazari, kyakkyawan tunani, wa tasabbutin, da kuma ƙoƙarin tabbatar da duk abin da kake karantawa ko za ka karanta ko za ka rubuta. Waɗannan siffofi guda biyu, kyakkyawan nazari da kyakkyawar tabbatar da abin da kake karantawa, yafdiyani bi sahibihima ila alhaq, su ne za su ja wanda yake da waɗannan siffofin guda biyu zuwa ga gaskiya. Domin kafin ka karanta sai da kai kyakkyawan nazari, da ka karanta kuma sai da ka tsaya ka tabbatar da abin. To waɗannan siffofin guda biyu za su kai ka zuwa ga gano gaskiya. Wa yunakkibani bihi aniz zallat, kuma za su nesanta shi daga kaucewa, wal maghalit, da kuma kurakurai. Li'anna al akhbara, domin su labarai, idza atumida fiha ala mujarradin naqli, idan kawai aka dogara akan cewa ai an ɗauko su ne, ai ni ma haka aka gaya mini, ni ma haka na ji, ni ma haka na karanta, walam tuhkam usulul ada, ba a tsaya an ɗora ƙa'idoji na al'adar bincike ba, wa ƙawa'idus siyasa, da kuma ƙa'idoji na gudanarwa, wa tabi'a ko wa tabi'atul umran, da kuma tabi'a ta yadda ake raya abu a gane shi wannan daidai ne ko kuma ba daidai ba ne, wal ahwalu, da kuma ainihin wato tabi'u dangane da halaye fil ijtima, game da zamantakewa, yaya zamantakewar kaza da kaza take, al'insani, na mutum. Wato daga cikin abubuwan da za ka yi lura lokacin da kake binciken tarihi shine yaya zamantakewar mutanen da kake binciken tarihi a kansu take, yaya rayuwarsu take game da tattali, yaya rayuwarsu game da siyasa, yaya rayuwarsu game da gudanar da mu'amalar yau da gobe, ciniki, kasuwanci, aure, jihadi, yaya rayuwarsu take game da haka. Wala qisa al-ghaibu minha bishahidi, kuma matuƙar ba a kiyasin abin da yake ga'ibi, wanda yake ba shi ko baya kusa ko ba a ganin shi, in ba ana auna shi da abin da yake shahidi ne ana ganin shi. Misali yanzu, siyasar da aka yi 1950s zuwa 1960s, siyasar su Sardauna da Aminu Kano da Gambo Sawaba da Asabe Reza, duk wannan siyasar kai baka halarce ta ba. Me yasa? Saboda an haife ka a 1970 ne. An yi wannan siyasar gaba ɗaya baka a duniya. Sai yanzu ka zo kana son ka binciki tarihin waccan siyasa. To daga cikin abubuwan da zai taimake ka wajen gano wasu abubuwa na haƙiƙanin al'amarin waccan siyasa ta su Asabe Reza, ita ce ka tsaya ka binciki siyasar da ke gudanuwa a yanzu. In kana son ka binciki tarihin musulmi na da, yaya rayuwarsu take, sai ka tsaya ka auna da yaya musulmi suke a yanzu, ya kake ganin musulmi a yanzu. Ko kun fahimta? Misali, yanzu kana so ka gano shin sahabbai mutanen kirki ne, zaman lafiya suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ahlul Baiti da mutanen ainihin sahabbai zaman lafiya suka yi ko fitina suka yi ta yi? Shin gaba ɗayan manzon Allah ya zauna a cikin tashin hankali ne da hayaniya da shi da sahabbai da matan shi da 'ya'yan shi, ko rayuwa aka yi cikin zaman lafiya? Sai ka dubi yaya rayuwar musulmi take a yanzu. Yanzu musulmi kullum cikin tashin hankali suke? Musulmi kullum cikin fitina suke? A'a. Ashe kana auna yadda rayuwar take ta wadda kake gani, Da kuma wadda baka gani kake karanta, wannan sai ya taimake ka akan gano abubuwa na haƙiƙanin abubuwan da suka faru waɗanda baka san su ba. Amma yanzu ka je kana karanta rubuce-rubucen da Turawa Orientalist da 'yan Shi'a suka yi game da tarihin Musulunci, gaba ɗaya sun nuna tun da aka yi Musulunci har zuwa yanzu ba a taɓa zaman lafiya ba. Na ɗaya kenan. Kuma duk rigingimin da aka yi na Musulunci ma babu na addini. Daga rikicin siyasa sai rikici akan kuɗi, sai rikici akan shugabanci, sai rikici akan harkokin da suka shafi ainihin wato mu'amala tsakanin wane da wane. Gaba ɗaya rigingimin ma sai su nuna maka duk ba ma rikicin addini ba ne. Wato addini ma bai da kima a wurin waɗannan mutanen. Rikicin na neman kuɗi ne da mulki da shugabanci da ƙabilanci kawai. To sai ka tsaya ka dubi musulmi a yanzu. Addini yana da kima a wurin musulmin yau? Yana da kima a wurin musulmin yau. To ya za a ce musulmin yau da suka gaji addini shekara 1400 musulunci na da mutunci a wurinsu, waɗanda aka saukarwa da addinin kuma a ce su addinin bai da daraja a wurinsu? Ko kun fahimta, jama'a? Sai ka rinƙa kana auna irin waɗannan abubuwa. Shine matuƙar ba a gwada tarihin da ake karantawa wanda ya gabata da yadda rayuwar waɗannan nau'in mutanen take faruwa a yanzu, wal hadiru bizahib, kuma matuƙar ba a gwada abubuwan da suke faruwa a yanzu da abubuwan da suke faruwa a da, farubbama lam yu'man fiha min al-uthur. To haƙiƙa za a iya cewa ba za a kuɓuta daga fadawa abubuwan da suke kurakurai ba ne, wa mazallatil qadam, ba kuma za a amintu daga fadawa daga zamewar kafa ba, wal haidi, da kuma kaucewa an jaddati sidiki, daga gaskiya wadda take gyararriya ce. Matukar ba a irin wannan aunawar, matuƙar zaka je kana karanta tarihi kawai karanta zaka rinka, kuma duk abin da ka karanta kawai baka lura, to babu shakka zaka waye gari gaba ɗaya kana fagamniya ne a cikin kogo da koguna na ƙarya. Allah ya kyauta. A ƙarƙashin haka sai malam ya ce, wa kathirun ma waqa'a lil mu'arrikhina wal mufassirin wa a'immatin naqli al-maghalitu fil hikayat. So da yawa an samu masu tarihi da masu tafsiri da shugabannin ɗauko labarai sun afka ainihin wato cikin abubuwa na kurakurai fil hikayati, a wajen ba da labarin abubuwa, wal waqa'i, da kuma yadda al'amura suka gudana. Me yasa suka fada a cikin waɗannan kurakurai wajen ba da labarai da wajen haƙiƙanin al'amura yadda suka gudana? Li'timadihim fiha ala mujarradin naqli, saboda kawai wai sun dogara ne akan cewa to ai haka aka ɗauko, ai haka mu ma aka ba mu labari, ai haka mu gani a rubuce. Ghassan aw saminan, shin abin da suke karantawa ko suke ba da labari ghath abu ne wanda yake lalatacce, aw saminan, ko abu ne wanda yake mai kyau, ba ruwansu, sai kawai sai su fanjama yadda suka ɗauko shi haka za su bayar. Lam ya'riduha ala usuliha, ba sa gwada waɗannan abubuwan da suke ɗaukowa da usul ɗinsu. Ga misalin irin wannan, jama'a: karatun fiƙihu a Najeriya musamman, ko kuma ka ce a Afirka ta Yamma, idda nan ne muka fi sani. A Afirka ta Yamma, duk abin da ɗan Afirka ta Yamma ya karanta a cikin Risala ko Askari ko Muktasar ko Ƙawa'idi, kawai haka zai zo shi ma ya ta faɗi. Waɗannan abubuwan da yake karanta su baya komawa yana gwada su na farko da ilimi na aƙida, baya gwada su da ilimi na hadisi, baya gwada su da ilimi na usulul fiqhi. Abin da yake kawai, duk abin da ya gani cikin Risala sai ya ce mai Risala ya ce kaza. Wannan ya saka da yawa daga cikin, na farko, waɗanda suka yi rubuce-rubucen a cikin kurakurai masu ɗimbin yawa. Abin da nake nufi, waɗanda suka rubuta littattafan fiƙihu, daga cikin abubuwan da ya ja musu kurakurai shine ɗibga-ɗibgan littattafai suka samu an rubuta kafin su na fiƙihu ba tare da bayyana dalilai ba. To da suka zo da su sai su amfani da ƙa'idojin tantance fiƙihu kafin su ɗauko. A su ma sai suka kwafo kawai. Ko kun fahimta? Jarabawa ce kake rubutawa, ashe shirme kake rubuta, amma ka iya Turanci. Sai ɗalibin da ke kusa da kai da ya ga kana ta cika shafuna sai ya ɗauka, a wannan yana making points. Kana ta shirme, kana ta shirme saboda ka iya Turanci, shi kuma sai ya dogara, to lallai tun da kaga wannan yana ta rubutawa, a wannan A kawai, nima in na makale mishi, don haka A plus A kenan.
Me ya waye gari? Sai waye gari shi ya faɗi, kai ma sai ka waye gari ka faɗi. Saboda me? Saboda kwafowa kake yi. Haka karatun fiƙihu ya kasance a ƙasashen nan namu. Su waɗanda suka rubuta littafan fiƙihu na malikiyan nan da muke karantawa, sadda suka tashi rubutawa, asalatan ba sun je sun dubi ƙur'ani da hadisi ba ne. A'a, menene ya tabbata a cikin fiƙihun malikiya, sai suka yi ta rubutawa, sai suka yi ta rubutawa, sai suka yi ta rubutawa. Mai Muktasar ya yi ishara akan haka, sai ce zai ɗauko daga Risala, zai ɗauko daga ainihin, zai ɗauko daga Mudawwana, zai ɗauko daga Al'imamun Lakhami, zai ɗauko daga Ibn Wahab. Ma'ana kawai menene suwana suka tabbatar a cikin mazhabar, sai rubuta. Da kafin ya rubuta, haƙƙin sai ya duba, Abdullahi ɗan Wahab ya ce kaza, e, me dalilin shi, me inganci da ma'anar wannan abin da ya faɗa? To amma kawai tun da dai Ibn Wahab ya faɗa, sai ya ce shi kenan, sai ya faɗa. Sai aka waye gari shi ya faɗa cikin kurakurai da yawa. Da suka zo karantarwa a soro, su kuma sai suka sake kwaɓawa. Kwaɓawar ita ce, madadin su da suka zo karantarwa sai su yi amfani da ƙa'idoji na ilimi na gane inganci da ma'anonin maganganun, su ma kawai sai suke ta karantarwa. Don haka in ya zo ya karantar da kai maganar da aka ce fiha thalathatu aqwalin, a ciki akwai maganganu guda uku, ya juzu wa ya harumu wa yukrahu. In ka ce aka raba kalla wanne ne daidai, sai ce duk wanda ka ɗauka. Me yasa? Saboda ba shi da ƙa'ida wadda za ta iya tantance abin da yake daidai. Yo, amma ya za a ya zama daidai? Shin idan matarka ta mutu, wajibi ne ka sai mata likkafani ko ba wajibi ba ne? Sai ce wasu malaman sun ce wajibi ne, wasu sun ce ba wajibi ba ne, wasu kuma sun ce khilaful aula. To sai ka ce yanzu ala gafarta malam, to ni yanzu a matsayina na ɗalibi, in matata ta mutu an jima, wanne zan yi daga ciki? Sai ce duk wanda ka ga dama ɗauki. To yanzu in ka ɗauki wannan, to me wancan na ganin ka aikata abin da ba daidai ba. To yanzu a matsayinka na musulmi, haka za ka zauna kai kana yin abin da shi yana ganin ba daidai ba, kai kana ganin haka? Ashe dole ne a samo ƙa'idojin tantancewa da tace me, da tace fiƙihu. Waɗannan ƙa'idojin su ne ilimin hadisi, mustalahul hadith, da kuma ilimin usulul fiqhi, da kuma ilimi na harshen Larabci. Wannan shine abin da malam yake cewa yake faruwa ko ya faru a cikin tarihi. Su waɗanda suka tashi rubuta tarihin, da suka tashi sun je sun tattaro tarihi ne gaba ɗaya kawai sun jibga sun ajiye. Su a wajen rubutawar mafi yawancinsu ba su dubi waɗannan ƙa'idojin ba, sai suka rubuta suka tara. Yanzu kai da ka zo wajen karantawa ya kamata ka zuba waɗannan ƙa'idojin, haka wajen rubutawa ka zuba waɗannan ƙa'idojin. To kai ma da ka zo kuma kawai sai ka zama doba, kawai sai ka ɗibo abin da suka rubuta, kai ma sai ka zo sai ka jibga wa mutane, sai ka ba su. Duk 'yan Islamiyya yanzu an tarbiyyance su akan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da wani dalili Alƙur'ani ko sunna. Ibnu Ishaqa shi ya faɗe ta a cikin sira. Da ya faɗe ta shi kuma ba hadisi ya kawo ba, ba aya ba, ba magana wani magabaci ba, kawai ya faɗe ta ne haka. Da aka zo me ya kamata? Sai a zo a bincika menene dalili da ingancin wannan maganar. Ba bincika ba, kai ma kawai sai ka je ka kwarɓo a matsayinka na malamin Islamiyya, sai ka zo ka an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'il Awwalu. Ƙarya kake, wuta za ka je. Wallahi sai ka tuba. Domin me? Ƙarya ka danganta zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharrin shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. Don haka lallai mu abin da muke cewa jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi. Na mu ba da'awar ilimi muke ba. Mu abin da muke cewa, cewa muke ku tashi ku yi abin yadda ya kamata. Ku ne masu ilimi, ku ke son malanta, kun naɗa rawani, kun sa babban riga guda biyar, ka sa alkyabba, ka kawo takalmi, ka zuba faka-fakai duka, kai ne kake so ka fita a cikin sura ta malanta. Sai ake ce maka to amma ga yadda ya kamata malanta ta kasance. Don haka ma'ana kawai sai ka je ka gyara harkar taka, ka ci gaba da malanta har Mahadi ya zo ya same ka ya baka digirin girmamawa cewa ka yi aiki kafin ya zo. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai malam yake cewa lam ya'riduha ala usuliha.
Sadda suke rubuta waɗannan abubuwa ko karantawa ko karantarwa, ba su gwada waɗannan abubuwan da ƙa'idojinsu ba. Wala kasuha bi ashbahiha, ba su kuma gwada su da makamantansu ba. Idan matsala ta faru a tarihi, in kana son gane gaskiyarta ko ba gaskiyarta ba, daga cikin ƙa'idojin shine sai ka gwada ta da makamantanta da ta faru a da, yaya al'amarin yake. Wala sabaruha, sannan kuma ba su lura da waɗannan abubuwa ba, bi mi'yaril hikima, da ainihin wato magwadai na hikima. Da sai su ainihin tsaya su gwada waɗannan abubuwa da ma'aunai na hikima. Wal wuqufu ala taba'i'il ka'inat, sannan kuma su tsayu wajen gano ɗabi'o'in abubuwa waɗanda suke faruwa. Misali yanzu geographers waɗanda suke bincike game da harkar yanayi, in suna son su gane yaya level na zubar ruwa ko kaza kaza, wata 'yar na'ura ce za su je su aje ta in aka zo ana ruwa. Suna nan suna aje ta kowace shekara, kowane ruwan sama, har za su yi wannan binciken tsawon shekara 40, 50 misali. To sai su zauna su rubuta su ce gwargwadon ƙarfin ruwa a Zaria baya wuce kaza. To yanzu ba wahayi ne aka yi musu ba, ba kuma wata mita ce suka sa nan take ta gano cewa ƙarfin ruwa a Zaria bai wuce kaza ba. Sun daɗe suna gwada abubuwan ne da ɗabi'a, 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 har suka yi reaching conclusion ruwa baya wuce kaza, ko zafi baya wuce kaza, ko makamantan haka. Abin da ake cewa al'amuran tarihi ma da suke faruwa ana gwada su da yadda ɗabi'o'in al'amura suke faruwa a cikin gudanuwarsu. Sannan wa tahkimin nazar, da kuma amfani da ainihin bincike, wal basira, da kuma basira, fil akhbar, a wajen ainihin labarai. An nazar shine ka yi amfani da nazari, ka yi tunani. Sannan albasira, ka tsaya ka sanya kaifin basira yadda za ka ainihin binciki labari kaza. To da suka wayi gari ba sa aiki da waɗannan ƙa'idoji, fadallu anil haqqi, sai suka ɓata daga gaskiya, watahu, kuma suka ruɗe, fi baida'il wahami, a cikin ainihin wato fage na ɗimuwa, wal ghalat, da kuma kuskure. Sai suka waye gari kawai duk abin da suke rubuta fagamniya suke, suna ta ainihin ruɗani a cikinsu. Wala siyama fi ihsa'il a'dad. Malam ya ce musamman inda suka fi kuskure ɗin wajen ƙididdige adadi min al'amwal. A cikin tarihi, daga cikin inda kurakurai yake faruwa shine dukiya da za a ba da labarinta, wane yana da dukiya kaza. To daga cikin hanyoyin da ya bullo wa masu rubutu da karatun tarihi shine shirme game da adadin dukiya. Ƙaruna nawa yake da ita? In aka faɗi dukiyar sai kaga ko yanzu da duniya ta kai idda ta kai a tattalance, sai kaga waɗannan kuɗin ba za su lissafu ba. Wane in ya zo shi kuma sai ya ƙara sifili, wane ya ƙara sifili, da gwargwadon sifilin da kake ƙarawa kana ƙara adadin dukiyar. Don haka kurakurai sun faru game da yadda ƙididdigar dukiya take a cikin tarihi. Wal Asakir, da kuma ƙarfin soja na ƙasa kaza. A cikin tarihi an ta shirme wajen ba da irin waɗannan labaran. Idza uridat fil hikayat, in aka gitto da ire-iren labarai na sojoji ko dukiya a cikin hikayoyi da ake bayarwa, sai ka ga cewa akwai shirme da yawa. Iz, domin kuwa, hiya mazinnatul kadhibi, waɗannan irin wurare ne da ainihin ake zaton ƙarya tana faruwa a ciki. Sannan wa matiyatul hadari, kuma wuri ne wanda yake abubuwa na bankaura suna faruwa. Hazar shine ka rinka magana kai kanka kana faɗin maganan ne da bakinka, wato ita magana bata ma wuce iyakar makoshinka ba, ba ta a zuciyarka, kawai faɗanta kake. Misalin magagi, mutumin da ya tashi yana magagi, in ya watsake fes gari ya waye sai a ce jiya ka ce kaza, ka ce kaza. Ya taɓa karɓan ya faɗi wannan abin? To sai suka waye gari mafi yawancin abubuwan da suke rubuce-rubuce a kai, in ka dube sai ka ga cewa sun yi kama da maganganu irin na magagi na shirme. Wala budda, ya ce haƙiƙa ko babu makawa, min raddiha ilal usuli, lallai ne kowace magana aka karanta a tarihi a koma da ita zuwa ga ƙa'idoji, wato waɗanda suke su ne asali, wa ardiha, da kuma gwada su alal qawa'id, game da dokoki na tantance labarai. Wannan magana al'imamu Ibn Khaldun shine ya faɗe ta yau kusan shekara 600 da ta wuce a cikin littafin shi mai suna Muqaddima ta Ibn Khaldun a shafi na 9. Allah ya taimaka. Malam ya ce, fa'iza ulima haza, to in har aka san wannan magana wadda Malam Ibn Khaldun ya faɗi, kana min al-khata'i an naj'ala min at-tarihi maddatan sahala. Yana daga cikin kuskure mu ɗauki cewa tarihi to darasi ne ainihin mai sauƙi, wa marta'an khasba, kuma mu ɗauki cewa tarihi wata huɗaɗɗiyar gona ce, likulli man habba wa dabba, ga duk wani wanda ya faɗi ya tashi. Haka ce ɗan ma habba wa dabba, wato kowane ɗan Jack and Harry, kowane mashirmanci. To abu ne wanda yake kuskure mu ɗauka cewa in dai kun fahimci waɗancan maganganu da Ibn Khaldun ya faɗi, to yana da wahala, wato kuskure ne ka ɗauka cewa to tarihi abu ne mai sauƙi. Yanzu ku dubi wani abu da yake faruwa wajen admission a jami'o'i. In ka je ka nemi wani sensitive course baka samu ba, sai a ce ko za ka karɓi history. Kun fahimci ana yin haka? Most especially a jami'ar mu ta nan Ahmadu Bello. Ka nemi political science baka samu ba, sai a ce to ko za ka karɓi history. To a history shine daga cikin fundamentals na political science, history yana daga ciki. Ka nemi international relations baka samu ba, a to shikenan, ko za ka karɓi history. Wai history din ana ganin wani shirme ne kawai. So da haka ma da aka tashi kawai sai ba a ɗauke shi as a professional course ba, sai aka ɗauki kawai history. In ka yi digiri akan history kawai single honor ne. Sai ka je ka ga yaron da ke karatun history, in ka tambaye shi, a me kake karanta? Sai ce ana karanta political science ne. Wai yana ɗan sitirtuwa, wai gwamma ya ɗan ƙara sama dai, ina karanta political science ne, ai international relations ne. Bai san cewa abin da yake karantawa ya fi political science, ya fi international relations, ya fi. Amma saboda an ɗauki abin mai sauƙi ne, shirme ne ma kawai, sai a ce to ya ko za a baka history ne? Sai ce to sa a bani. Shi ma dai tun da ya zama hopeless shi kenan, ya zama ya zai yi, wai a bashi. Wai ma history ma ana ganin. Ku je ku ga yadda aka ɗauki waɗanda suka yi karatu game da history a duniya. Kaga professor na history ya aka ɗauke shi, sai ka ga yana da darajar da bata gaza professor na criminology ko abin nan professor a law ba, ko professor a pharmacy ko medicine ba. To amma mu nan kawai an ɗauka ai history abu ne mai sauƙi kawai. Amma abin da malam yake cewa, in dai kun fahimci waccan magana da Ibn Khaldun ya faɗi, to lallai za ku gane ashe tarihi ba abu ne mai sauƙi ba. Ina fata an gane. Fa inda izin, to a wannan lokaci kenan, tunda kun gamsu da haka, nastati'u an naj'ala an nujmila التعامل مع الأحداث والآثار التي في كتب التاريخ وغيرها في قسمين. In har kun gamsu da ainihin wato waɗancan bayanai, to sai malam ya ce fa'in da izin, to a wannan lokaci sai mu ce muku nastati'u an nujmila ta'amula ma'al ko ahadith. Sai mu ce to mu'amala tare da labarai da ake karantawa, wal athar, da kuma abubuwa waɗanda suke, wato misali daga cikin athar yanzu irin abubuwan nan na ƙasar Misra, waɗannan tuddai na kaburbukan su Fir'auna da makamantansu suna daga cikin athar, da katangaccen ta China. Ina gaskiyar yanzu wannan katanga ta China ita ce katangar da Zulkarnain ya gina ko ba gaskiya ba? Yanzu wannan irin ainihin gine-gine da kake karantawa dogaye masu kamar dala, ina gaskiyar cewa kaburbuka ne a ƙarƙashinsu? Su ne athar. In ka shigo nan cikin garin Zaria, za ka zo ka ga ainihin wani gabjejen masallaci a fadar sarki. Ina gaskiyar wannan masallacin, Sarki Jatau ne ya yi shi ko ba Sarki Jatau ne ya yi shi ba? Athar. Za ka ga wata ganuwa ko garu da ta kewaye gari. Menene tarihin wannan? Su ne athar. Abubuwa waɗanda ka tashi ka gansu, an ce maka kaza, an ce maka kaza. Ina gaskiyar wannan magana? In ka tafi ga wani dutse nan a ƙasar Hausa, in ka kalle shi da kyau sai ga kamar amare ne suka ɗauko kaya suka zama dutse. Abin da kowa ya tashi ana ce mishi a ƙasar Hausa, amare ne suka ɗauko za su je za su kai amarya, sai yaƙi ya taso. Da yaƙi ya taso sai suka ce, ya Allah, mu ba za mu iya ba, kamar da mu dutse.
Shine sai suka zama dutse, shine sai ake cewa Dutsen Amare. Yanzu wannan athar ne, ina gaskiyar wannan magana? Duk ana karantawa a cikin tarihi. In ka karanta littafin Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, zaka ji tarihi rarrarrarrarrar har akai wani birnin Kif. Ina gaskiyar waɗannan? Duk athar ne da labarai. To ya ce kenan za mu iya dunkule labarai da muke karantawa da kuma bayanan wasu abubuwa na tarihi, allati fi kutubit tarih, waɗanda ke cikin littattafan tarihi, wa ghairiha, da waɗanda ke cikin wasu littattafai ma ba na tarihi ba. To za mu iya dunkule su fi kismaini, mu kasafta su kashi biyu, wato in mun so mu karkasafta su don mu ji sauƙin fahimtar su. Alkismul awwal, kashi na farko, ma kana min ha da'ifan. Akwai abubuwan da muna karantawa a cikin littattafan tarihi da ba da labarin abubuwa da wurare da makamantansu. To akwai waɗanda kai tsaye abubuwa ne masu rauni. Wa hadhal qismu, to irin wannan kashin, la yakhlu min halataini, shi kuma baya kuɓuta daga halaye guda biyu. Al'ula, halin farko, an yakuna maghmuran, ya zama magana ce ta banza, saƙitan, watsatsiya, laisa mutadawalan alal alsina, ko a harsuna ma ba a jinta. Fa mithlu hadha, to irin wannan, la yultafatu ilaihi bi halin, ta kowane hali ba za a waiwaya a dube shi ba, wala maƙalin, sannan bai kamata a ce komai akan shi ba galiban, a galibin lokaci. Ko kun fahimta jama'a? Abin da wannan magana take cewa shine akwai labarin da zaka zo ka karanta shi, sai ka gama karanta shi a littafi tsaf. Wannan labarin tun farko kana gama karanta shi, kai da kanka sai ka gano cewa ba daidai ba ne, kai da kanka. To wannan saboda kasantuwar shi ba daidai ba ne ma, a littafin kawai yake a rubuce, amma ko a harsunan mutane, kunne ya, menene yake cewa, kunne ya girmi kaka, ko a kunne ya girmi kaka ba a ji. To irin wannan hali na farko ba a waiwaye shi, ba a cewa komai akan shi, kawai sai a yi shiru akan shi. Asaniya, hali na biyu na irin waɗannan abubuwan, an ya kuna mashhuran ala alsinatin nasi, ya zama ya shahara a harsunan mutane, manshuran fil kutubil islamiyya, ka ji an watsa shi kuma a littattafai na musulunci. Wa hadha aidan la yakhlu min thalathati anwa. To wannan ma baya ainihin wato kubutuwa daga halaye guda uku. A nan za ku ga wata shadda da ya sa, ba shadda ba ce, fataha ce. La yakhlu, baya kuɓuta daga halaye guda uku. Ma'ana labarin da zaka ji shi gashi nan ko ina a harshe, sannan ka karanta sai ka same shi a cikin littattafai na musulunci. To waɗannan irin labaran ga halayen da ake mu'amala da su. Annau'ul awwal, nau'i na farko, an yakuna mukhalifan lil haqq, ya zama ya saba wa gaskiya. Daga karanta shi sai ka ji ya saba wa gaskiya. To mecece gaskiyar da zaka gwada yayi daidai da ita ko ya saba? Ita ce alqur'anu was sunna wal qawaid shar'iyya. Qur'ani da sunna da ka'idoji na shari'a su ne ilimin hadisi da ilimin usulul fiqh ko kuma da ilimi na aqida. Sai ce fa hadha yajibu radduhu. To irin wannan tarihin in ka karanta shi wajibi ne ka tunkuɗe shi, wa kashfu awarihi, kuma wajibi ne ka tona asirin shi, ka fito ka nuna mutane, jama'a wannan ba daidai ba ne, da bayani ne ko ku a rubuce ne. Kun ji nau'i na farko. Annau'u thani, nau'i na biyu fa, an yakuna muwafiqan lil haqqi, kana karanta shi sai ka ji yayi daidai da gaskiya. To mecece gaskiya? Alqur'ani was sunna wal qawaid shar'iyya. Ka ji yayi daidai da abin da Qur'ani ya kawo, yayi daidai da abin da sunna ta kawo, ko kuma yayi daidai da ka'idoji na shari'ar musulunci, ilimin usulul fiqhi da ilimin mustalah da kuma ilimin aqida. Sai ce fa hadha kana aula tarkuhu wattirahuhu. Abin da yafi dacewa game da irin wannan, a bashi kuma a yi watsi da shi, tare da cewa fa yayi daidai da gaskiya. Wal iktifa'a bima sahha min adillatil haqq, sai a takaitu ga abubuwan da suka inganta na dalilan gaskiya din. Wannan labarin yadda ka karanta shi akwai irin shi a Ƙur'ani, to sai ka aje shi, sai ka ɗauki na Ƙur'anin. Yadda ka karanta shi nan an zubo shi gashi nan, akwai shi a hadisi, ya yi daidai da gaskiya ko? To aje shi, ɗauki gaskiyar asalinta.
Ko kun fahimta jama'a? Kaga a nan, kaga nan ana koya maka wata ka'ida ce, ya yi daidai da nagarta, amma asali ba dan aka gano ya yi daidai da wannan labari mai nagarta shine Ƙur'ani ba, ba za a ɗauka ba ko? To tunda ya yi daidai wa daida da abin da Ƙur'ani ya faɗa, ajiye shi, ɗauki Ƙur'anin. Ko kun fahimta jama'a? Mutum ne ya zo ya rubuta tarihin kissa Ashabul Kahfi keke da keke, sai ta daidai da yadda take a Ƙur'ani. Sai ka ce wannan ya yi daidai da gaskiya, to bari mu ɗauki gaskiyar ita wadda ya daidai da ita. Ko kuwa haka abin yake? Malam yake cewa wal iktifa'a bima saha, ko a'a, wal iktifa'a bima saha min adillatil haqq, sai a takaitu akan abin da ya inganta na dalilan ita gaskiya din. Ilman, tare da muna faɗin wannan magana, amma muna sanada anna fi zikri hadha an-naw'i khilafan baina ahli ilmi. Ambaton wannan irin nau'in ya halatta ma ko bai halatta ba, tare da yayi daidai da gaskiyar fa ko? Ambaton shi din ma a ba da irin wannan labarin tunda yayi daidai da na Qur'anin, to malamai ma sai suka saba. Wa in kana rajihu tarkahu, tare da cewa maganar da suka karkata akai wadda take da ƙarfi ita ce a bashi din. Wal iktifa'a bima sahha, tare da takaituwa da abin da ya inganta min ghairihi, na daga wanda ba shi ba din, na daga Qur'anin, a takaitu da shi. Misali jama'a, kama a cikin shari'ar musulunci, lokacin da aka kafa shari'o'i a wasu jihohi a nan ƙasar arewacin Najeriya, sai suka yi ta gayyato professors da doctors da lecturers daga tertiary institutions cewa a zo a rubuta musu shari'ar musulunci. Ita ce a zauna a rubuta wanda ya sata za a yanke mishi hannu, matuƙar abin da ya sata ya kai kaza, ya kai kaza, ya kai kaza. Su waɗannan professors da sauransu galibi suna ɗibowa ne daga Ƙur'ani ko hadisi. To mu kuma sai muka ce a'a, wannan kuma bid'a ce, wannan abin da suka yi laifi ne. Tun da dai shari'ar musulunci aka ce duk abin da ake buƙata akwai a cikin Alƙur'ani ko hadisi, to Ƙur'ani da hadisi a ci gaba da karanta su. Ran da ka je ka taɓo sai a ce alarama mai Allah ya ce, sai a buɗe sai a karanta, ana karanta sai a hukunta ka, sai a aje. A sai a ce aje wai a yo duplication, a kwafo keke da keke, amma a mai da magana magana wani da uslubin magana wani. Wannan kuma bid'a ce. Domin me? Tun da dai abin da za a kwafo ɗin babu gyara a ciki ko kaɗan, asalin shi Ƙur'ani ɗin an yadda gaskiya ne, to don me kuma sai an zo an sake wani yare? A bari mana in kai sata a ce akramaka Allah, mai Allah ya ce game da ɓarawo ne? Ce Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Sai a ce hasbuka, ya isa, tsaya nan. Sai a ce to sarkin fawan hannu yanke hannun shi, shikenan an gama. Amma sai a ce a rubuta to a tsarin shari'ar musulunci ta jiha kaza wadda aka kai wa 'yan majalisu suka yadda suka sa hannu, doka ta kaza, sakin layi na kaza ya amince da yanke hannun wanda di ya saci kaza kaza, dogaro da aya Alkur'ani kaza da kuma hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda. Allah ya taimake mu. Sai a ce to wannan bid'a ce, ba ku nemi Allah ya taimake ku ba tunda kuka saba mishi. Ko kun fahimta jama'a? Don haka in ka zo za ka yi wa jama'ar ka tarihin Ashabul Kahfi, sai ka ce to jama'a, yau za mu ɗauko muku tarihin Ashabul Kahfi. To kar ka je ka ɗauko wani littafin tarihi, buɗe Ƙur'ani a ja maka ayoyin ka fassara, sai ka ce to kun ji wannan, eh to shine abin da Allah ya faɗi, shikenan kawai. Domin abin da yake faruwa a galibi shine ba sa gama rubuta wannan abin da za su rubuta na tarihin wanda za a ce ya yi daidai da na Ƙur'ani, sai kaga an ɗan ƙara da wasu abubuwa, ko da da bayyana sunaye waɗanda suke waɗannan abubuwan karambani ne. In aka zo kissa Ashabul Kahfi, saboda karambanin tsiya hakkaran Ashabul Kahfi sai da aka ce ga sunan shi. Me ya buƙatar mu san sunan kare? Ko kun fahimta jama'a? Za ka zo kana karatun tarihin annabawa a cikin Alkur'ani, Annabi Zakariya ya kaza, ya kaza, ya kaza, sai ka ji an ce Annabi Zakariya kashe shi akai, Annabi Yahaya dan shi kashe shi akai. Duk ba haka muke karanta a tarihi ba. Wannan magana ba ta a cikin Alkur'ani ko hadisi.
Ai tun da aka fara bincike akan tarihi yanzu kowa ya shiga taitayin shi, kowa ya shiga taitayin shi. Ai da kuna zaune ne kara zube kawai, duk abin da kuka ji ko kuka karanta, ai Ibnu Kathir ne ya kawo. A Ibnu Kathir da ya kawo ya yi maka ishara zuwa ga cewa abin da ya kawo babu isnadi, ya yi maka ishara ga isnadin amma isnadin bai inganta ba. Sai an fara karatun hikba tukuna ma waɗannan so mun taɓi ne game da ƙa'idojin. Haƙiƙanin ƙa'idojin da juye aiki da ƙa'idojin yana cikin wancan littafi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Malam da ya ce annau'u thalith, nau'i na uku, an yakuna silman. Akwai tarihin da zaka karanta sai ka ji shi salin alin, la muwafiqan, bai yi daidai da gaskiya ba, wala mukhalifan, shi kuma bai saba wa gaskiya ba, li shay'in min alhaqqi, bai yi daidai da komai na gaskiya ba, bai kuma saba wa komai na gaskiya ba. Shine silman, sai ka ji shi salin alin, wani abu ne ya zo maka gashi nan mai daɗi, baka da yadda zaka ce wannan abin ya dace da aya kaza ko hadisi kaza, ba kuma ka da hujja a cikin shi na cewa yayi karo da aya kaza ko hadisi kaza. Fa dhikru mithla hadha nau'i, to ambatan irin wannan nau'i a rubuce ko a karance ko da bayani, mahallu khilafin baina ahlil ilmi, to abu ne wanda yake akwai saɓani a tsakanin malamai, ma baina mubihin wa mani'in, tsakanin waɗanda yake cewa wannan ya halatta, wani kuma ya ce wannan bai halatta ba. Gashi a ƙasa ya ce unzur hadhihi mas'ala fi kutubi ulumil hadith, ka duba wannan mas'ala a cikin littafin ilimin hadisi, wa hiya hukumu riwayatil hadisi da'if. Hadisi ne mai rauni ya zo, abin da ya zo da shi abu ne wanda yake bai saɓa wa ingantaccen abu ba, kuma bai daidai da ingantaccen abu ba. To sai wasu suka ce to tun da haka ne ya halatta a faɗe shi, wasu suka ce bai halatta ba. Maganar da take daidai ita ce bai halatta ba, ba a buƙatar shi ko kaɗan. Domin me? Addinin Musulunci jama'a ba addini ne na cushe ba. Su ne yanzu ire-iren sunayen waɗannan abubuwa da za ka ji, kamar kana karatun tafsiri sai ka ji an ce maka wai Annabi Nuhu, wai Nuhu ba sunan shi ba ne, wai sunan shi Abdul Ghaffar. To a ina ka faɗa Abdul Ghaffar? Ba Ƙur'ani ne ya faɗa ba, ba hadisi ne ya faɗi ba. To yanzu wannan ma in ka ɗauko wannan maganar ita ta saba, domin Ƙur'ani ya kira shi da Nuh. Sannan wani labari, wani shafa labari shuni ya ce wai sunan shi Abdul Ghaffar. Kana karantawa Azara, wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, sai wani sai ce maka Azaran ba baban shi ba ne, baffan shi ne. Qur'ani fa ya ce li abihi. To yanzu wannan labarin da ka karanta yayi karo ma da Alqur'ani. Abin da ake magana wanda ma bai yi karon ba shine kamar Ashabul Kahf, yanzu bayyana sunansu bai yi karo da Qur'ani ba, amma kuma bai daidai da Qur'ani ba, don Qur'ani shiru ya ko? To abin da ake so kai ma ka yi shiru. To amma wai dan a yi wa labarin balance, ya ɗan ƙara a yi squeezing dai labarin ko ina ya samu balance. Daga sunan Ashabul Kahfin nan da aka faɗi wanda yake bai daidai da gaskiya ba, bai saba gaskiya ba, sai ka ji wani ya ɗauki ɗaya daga cikin sunayen ya sa wa ɗan shi, ya bar sunayen annabawa da sahabbai wanda ya tabbata ga Ƙur'ani da hadisi. Ashe daga nan zaka gane waɗannan irin abubuwan a bar su ɗin shine abin da ya fi daidai. Kun ji kashi na farko kenan. Alkismu thani, kashi na biyu daga cikin karkasuwar irin labaran da muke karantawa a littattafan tarihi, ma kana min ha sahihan thabitan, abin da ka karanta sai ya zama wannan abin ingantacce ne, tabbatacce. Wa hadha alqismu, to irin wannan nau'in, wannan kashin, la yakhlu aidan min halataini, shi kuma baya kubutuwa daga halaye guda biyu. Wato ka karanta abin ya tabbata ingantacce ne, tabbatacce ne, to za ka samu kanka a ɗayan hali biyu game da shi. Alhalatul ula, halin farko, an yakuna muwafiqan lil haqqi, kaga wannan abin tunda ya inganta kuma ya yi daidai da gaskiya, zahiran wa batinan, sararin shi da ɓoyen shi. Fa hadhihi halatu haqqun, to wannan halin gaskiya ce, la shiya ko la shiyata fiha, gaskiya ce tsantsa wadda babu wani sofanan ƙarya a cikinta. In aka ce sofa ne, shine kaga tinkiya baka put, amma sai ka ganta da ɗan wani fari ɗigo, to sai a ce akwai sofa ne. To wannan abin da ka karanta ingantacce ne, Kuma tabbatacce ne. To wannan abin sai a ce gaskiya ce tsantsa wadda yake babu wata ɗosin ƙarya a ciki ko kaɗan. To kenan falazimul haqqi haqqun, duk abin da yake lazimin gaskiya ne ko to shi ma gaskiya ne. Don haka wannan abin da ka karanta, tun da an ce maka tabbatacce ne, ingantacce, to ci gaba da faɗan haka. Kamar me? Kamar kissa Ashabul Kahfi ɗin da ka karanta a Ƙur'ani, ka karanta ta a hadisi, sai ta zama me? Dama ingantacciya ce, tabbatacciya ce ko? To shikenan gaskiya ce, to ci gaba da faɗinta a haka, domin dama a gaskiya ka karanta ta. Alhalatu thaniya, hali na biyu, akwai abin da yake za ka karanta shi, bayan ka gama karanta shi tsaf, wannan ainihin abin ana magana kismin farko na biyu fa ingantacce ne, tabbatacce. Me yasa? Ga isnadi rangada kana gani ingantacce, amma kuma an yakuna zahiruhu yukhaliful kitaba aw sunna. In ka dubi zahirin shi sai ga yana saba wa Alqur'ani ko sunna, aw alqawaid ash-shar'iyya, ko kuma yana saba wa ka'idoji na shari'ar musulunci. Fa hadhihi alhalatu, to wannan irin halin, maidanur rasikhina min ahli ilmi, fage ne na waɗanda ƙafafuwansu suka yi zurfi daga cikin malamai, fi taujihiha, game da kawo mafita game da su, wal jam'i bainaha wa baina nasikhiha, da kuma yadda za a yi a haɗa tsakanin irin wannan maganar da wadda ake ganin ta shafe ta, ila akhirihi, har zuwa ta. Wa min hadhihi masail, daga cikin ire-iren waɗannan mas'aloli, alfitina, fitina da ta faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. In ka karanta sai ka ga isnadi tiryan tiryan wannan abin gaskiya haka ike. To amma kuma in ka dube sai ka ga a zahirin shi kuma ya saba wa Alkur'ani ko sunna. Misali tahkim. Tahkim da aka zo da rikici ya rikici tsakanin Muawiya da Ali, sai aka ce sai suka turo 'yan sulhu. Wannan ya turo Abu Musa al-Ash'ari, wannan ya turo Amr bin al-As. Yanzu in ka karanta kissar da isnadin wannan maganar, hakikanin mas'alar tahkim ta faru, amma yadda aka zo aka faɗe ta daga ƙarshe ta faru fa, wannan kuma ya saba wa Alƙur'ani da hadisi. Shine da aka zo aka zauna, Amr ibn al-As shine wakilin Muawiya, Abu Musa al-Ash'ari shine wakilin Aliyu. Ana zama, a yadda aka faɗi, ina son ku gane matsalar tahkim ɗin ta faru, shine sulhu tsakanin Muawiya da Aliyu. Muawiya, turo wakilinka, ya ce ga Amr ibn al-As. Aliyu, turo wakilinka, gawa? Ga Abu Musa al-Ash'ari. To sulhun ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Don haka kaga matsalar ingantacciya ce asalinta, amma yadda aka ba da labarin ta fa, sai aka ce ana zama, sai ainihin Abu Musa al-Ash'ari sai cewa Amr ibn al-As, to fara magana, kai yayana ne, ka girme ni. Wai a yadda ƙadiyyar ta ce, sai shi Amr ibn al-As sai ya ce, a na ci girma, yi magana kai, fara yin magana, na ci girma. Abu Musa al-Ash'ari yana buɗe baki sai ce, to shikenan, tun da rikici ya yi rikici tsakanin Aliyu da Muawiya, ni kuma ni ne wakilin Aliyu, to na sauke Aliyu. Shikenan sai Amr ibn al-As ya ce, to ka sauke Aliyu, eh, to ni kuma na naɗa nawa. Sai Abu Musa al-Ash'ari sai buɗe baki ya zindima wa Amr ibn al-As ashar cewa maci amana ne. Shi ma sai aka tashi baran-baran. Yanzu asalin ƙadiyar ingantacciya ce, amma yadda aka ba da labarin ta fa ƙarya ne, ba haka ta faru ba. Yaya ta faru? Lokacin da suka zauna, to rikici ya yi rikici, eh, to abin da za a yi, a turo wakilai. Amr ibn al-As ya wakilci Muawiya, Abu Musa ya wakilci Aliyu. Da aka zo aka zauna, sai aka ce to yanzu sulhin da za a yi, Muawiya a matsayin khalifanci da ya naɗa kanshi a ƙasar Sham ba a yadda ba, don haka ya sauka ya koma darajar shi, ita ce mai shi gwamna ne na Sham, amma shi ba shugaban ƙasa ba ne, ba khalifa ba ne. Aliyu kuma ya ci gaba a matsayin shi na khalifa. To yanzu abin da sulhun ya haifar na zaman lafiya shine, a da Muawiya na rikici ne akan sai Aliyu ya sauka gaba ɗaya ko kuma a saukar da shi da ƙarfin tsiya, shi kuma Muawiya ya zama shi ne ya cancanta. Shi kuma Aliyu yana rikici ne akan ƙarfi da yaji sai a ainihin sauke Muawiya.
A dawo da ainihin ƙasar Sham ta zama ƙarƙashin daular musulunci, bayan shi Mu'awiya ya ce ya yanke ta, ta fita daga cikin daular musulunci, ya kafa ƙasa mai cin gashin kanta kamar yadda Biyafara ta faru. To yanzu wannan rikicin a haka, kaga kowa yana jin kanshi a matsayin khalifa. Sai aka ce a'a, a komo kai Aliyu kai ne khalifa, kai kuma Mu'awiya a matsayin gwamna. To yanzu daga cikin abin da sulhun ya haifar shine bayan zaman lafiya, to Mu'awiya ya samu aminci akan ba za a sauke shi saukewa ta gaba ɗaya ba. Don haka zai ci gaba da maintaining matsayin kujerar shi, shi gwamna ne, ba kamar yadda ya ɗauki kanshi ba cewa shi ma shugaban ƙasa ne. Yanzu wannan ita ce gaskiyar abin da ya faru. To yanzu idan baka samu masu zurfin ilimi sun shiga sun tantance maka mas'alar ba, abin da za ka ɗauka ita asalin tahkim ɗin sulhun ya faru, eh, to amma menene, yaya ya faru? Da aka zo sai aka yi polluting yadda ya faru, sai aka gurɓata shi. To amma in ka ga isnadin cewa sulhu ya faru tsakanin Muawiya da Aliyu, za ka ga isnadi sahihi sabiti. To amma in ka ga madmunin kuma abin da aka faɗa fa, sai ka ga kuma ya saba wa Ƙur'ani ko sunna. Me ya saba wa Ƙur'ani ko sunna? A cikin sunna babu yadda za a yi mutum ɗaya ko biyu su haɗu akan sauke khalifa. Hauka ake yi? Abu Musa al-Ash'ari yana hauka ne zai ce ya sauke Aliyu daga khalifanci? Wannan magana ta saba ma sunna, ba za a karɓe ta ba. To don haka idan ka je ka nemo wanda yake rasihi ne, kafar shi ta yi zurfi a ilimi, sai ka ce ala gafarta malam, ga labarin nan na ga asalin abin isnadin ya tabbata, amma kuma a ciki ga wani abu na gani wanda yaya al'amarin yake? Sai fitar maka da haƙiƙanin matsala, sai ga ka fita daga cikin rikici. Don haka yake cewa alhalatu thaniya an yakuna zahiruhu yukhalifu alkitaba aw sunna. Sai ka ga abin da yake a zahiri ya saba Qur'ani ko sunna, aw alqawaid ash-shar'iyya, ko kuma ya saba ma ka'idoji na shari'ar musulunci. Fa hadhihi alhalatu, to in aka samu irin wannan hali, to maidanur rasikhina min ahli ilmi, to fage ne wanda ake barwa malamai masu zurfin ilimi fi taujihiha, a wajen kawo manufa da mafitar wannan abin wanda kai kaga ya ruɗa ka, wal jam'i bainaha, da kuma yadda za a yi a haɗa waɗannan irin maganganu da za a ga sun yi karo da Alƙur'ani ko sunna bayan a zahiri kuma sun inganta, wa bayani nasikhiha, da kuma bayanin menene ya share mai daga ciki, ila akhirih. Sai ce wa min hadhihi almasail alfitina, daga cikin irin waɗannan matsalolin akwai matsalar fitina ɗin da ta faru. Haka ina gaskiyar yaƙin Jamal wanda za mu zo mu tattauna tsakanin Aisha da Aliyu, yaya abin ya faru? Fitinar ta faru ko bata faru ba? Ta faru. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ran shi Allah ya nuna mishi al'amarin zai faru tun yana da rai. Kenan babu tantama game da faruwar. Amma yadda ake baza labaran faruwar abin fa sai zama ba haka ba ne. To yanzu ina mafita akan irin wannan? Sai ka duba ka ga ai daga cikin dalilan da ya sa kai ka ruɗe a cikin abin, kana daga cikin arrasikhuna fil ilmi? A'a, kai ba ka daga cikin masu zurfin ilimi. To je ka ka tambayi waɗanda suke da zurfin ilimi. To amma matsalar ita ce sai ka ɗauka to ai tun da ka karanta abin da ka fahimtan ai haka ne. Wato ba kai wa kanka adalci ba. So da dama ɗalibi yana ɗaukan ga wasu ƙa'idoji na jarabawa saboda ya samu kanshi shi victim ɗin jarabawa ne. Ran da ya zama lecturer fa sai ya zama irin abin da malaman shi suka yi mishi, shi ma yana yin irin abin ko fiye da haka. Haka ne ko ba haka ba? A lokacin wai kuma ya gane, oh, ashe ɗalibai ba su da gaskiya akan wannan abin. Amma san da yake ɗalibin fa yana ganin malaman nan mugaye ne, ba su da imani ko kaɗan. Da ya zama lecturer shi ma sai ya zo yana yin irin wannan, ya zama mugu shi ma, ya zama ba shi da imanin kenan a wurin ɗaliban. Amma a'a, wata ƙa'ida ce wadda shi a matsayin shi na ɗalibi mai ƙaramin sani bai santa ba. A lokacin da ya zama malami sai ya san ƙa'idar. Kenan ashe a da ya yi rashin kunya ne da ya hukunta malaman shi mugaye ne. Da sai ce to tun da dai malamai na ne suke yin wannan abun, ni kuma ɗalibi ne, to ban fahimci abin ba ne, bari in bi a hankali har in fahimta. To galibin abin da yake faruwa kenan. Shi yasa muke cewa a yi ilimin. Idan kai ilimin kai zurfi, sai ka gano cewa ashe sanda kake faɗin kaza da kaza Rudi ne ya ruɗe ka cewa kai ka isa, ashe lokacin baka isa ba. To mala yake cewa wa qad rasama Subkiyu, al-imam al-allamatu Subki, shine babban malamin da ya rubuta littafin Tabaqatu Shafi'iyya, mujalladi 8 ne. Kana buƙatar ka karanta wannan littafin. Ya rasu a shekarar hijira na da 771. Wa kaza Sakhawi, haka nan al-imam Sakhawi, wannan littafi nashi wanda na zo muku da shi ran nan, Al'ilana ko Al'ilan bitawbih liman dhamma tarikh, shi ko ya rasu hijira na da 902. Rahimahumallahu, Allah ya ji kan waɗannan malamai. Sun zauna sun tsara manhajan ilmiyan, tafarki na ilimi, wa ma'alima muhimma, da kuma ilmomi masu muhimmanci, kana ala sahibi tarih an ya taƙayyada biha, akan cewa duk wanda zai karanta tarihi ko ya rubuta ko ya ba da tarihi sai ya bi waɗannan ƙa'idojin. Kitabatan, a rubuce zai rubuta, au ilka'an, ko wa'azi ne zai ya ba da tarihi, sun zauna sun rubuta ƙa'idojin. Wa kad jama'a Sheikh Muhammad As-Sulami, babban malami Muhammad Sulami ya tattara waɗannan ƙa'idojin da malaman nan suka rubuta, wa zada alaiha, sannan ya yi ƙari a kansu, ma'at tartibi, ya biya shirya su, wata hazibi, ya kuma biya tace su, ashiya'a, ya ainihin ƙaƙƙara wasu abubuwa, ya tattace wasu abubuwa. Fa balagat ashara nuqatin, sai suka kai guda 10, matsaloli guda 10, nuqta, points guda 10, kama ya liga su kama yadda suke zuwa. Jama'a, ku saurara ku ji wannan maganar. Abinda malamin yake cewa zai rufe mana waɗannan ƙa'idojin ne, yanzu an zo conclusion ne. Sai ce an samu wasu manya-manyan malamai, wannan ya rayu ya rasu a ƙarni na ainihin 7 zuwa ƙarni na 8, wannan ya rayu a ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 9, wato sun rasu yau kamar shekara 400, 500 da ta gabata. Sun zauna waɗannan malaman sun rubuta ƙa'idojin da duk wanda ke rubutun tarihi ko yake wa'azi na tarihi ko yake karanta tarihi ya tsaya ya bi su. Sai aka samu wani malami kuma sai ya zauna ya karanta waɗannan ƙa'idoji, ya tsara su, ya tace su, kuma sai ya ƙara wasu, sai aka yi standardizing a kai, aka yi gini a kai, sai a karantar da ɗalibai. Duk wanda zai karanta tarihi ya san waɗannan ƙa'idojin. Don haka sai ku natsu da kyau. Yanzu wasalna ila baitul qasid. Duk abubuwan da muka yi ta karantowa a baya shimfiɗa ce, yanzu ne asalin makasudin karanta wannan muƙaddimar, wadda akan wannan muƙaddimar ne muke so za mu gina muku duk wani abu da za mu karantar da ku na tarihi, a bayanance ne ko a rubuce ko kuma wanda za mu sa ku je ku binciko. Kenan yau da za a ce je ka yi mana bincike akan kaza, ba kawai zuwa za ka yi ka je ka samo wani labari kawai ka je ka kwafo mana kawai ka rubuto ba. Za ka tsaya ka bi waɗannan ƙa'idojin. Domin muna yin wannan karatu kada mutane su ɗauka wai wa'azi ne ake yi, a ana karatu ne ga ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Don haka wata rana za a iya bayar da assignment, waɗannan ɗibga-ɗibgan littattafai, to ana nan ana ginin library, a tara maka su a library, sai a ce to je ka cikin waɗannan littattafai ka je ka ɗibo tarihi, amma muna so a bisa hasken waɗannan ƙa'idojin za ka kawo mana tarihin. Don haka dole ku tsaya ku fahimce su. Ba abubuwa ne ake karanta kawai a karanta a wuce shikenan. A'a, abubuwa ne ana karantar da kai kamar formula ce ta mathematics ko physics ko chemistry. Malamin ka na karantar da kai kana gyangyaɗi, za ka gane kuskurenka. Ko kun fahimta? Yawwa, don haka malam yake cewa awwalan, na farko, isti'malu dalil wal wathiqa ba'da ta'akkud min sihhatiha. Amfani da dalili da kuma tabbas bayan an gama tabbatar da ingancin abin da aka karanta. Misali, ka gama karanta tarihi tsaf, sai ka tabbatar wannan tarihin ingantacce ne. To ana so ka tattali me? Ka tattali dalilin ingancin. Don haka kamar magana can da muka faɗi a ɗazu, ka karanta kissa Ashabul Kahfi keke da keke ta yi daidai da Alkur'ani. To in ka je za ka gabatar da ita, kar ka gabatar da ita kawai, sai kuma ka kawo dalili. Duk abin da ka faɗa sai ka ce saboda Allah ya ce kaza, saboda Allah ya ce kaza, saboda Allah ya ce kaza. Kun.
Kun san dalilin da ya sa kenan da yawancin mutane ba su da ahaliya, ba su da cancantar zuwa kotu su kare kansu. So da in ya je kotu ya tsaya, zai ce, "Ranka ya daɗe, wallahi tallahi wannan abin nawa ne." To wannan maganar da ya ma tukuna laifi ne, don a gaban alkali ba a rantsewa sai an ce ka rantse. A gaban alkali so ake ka yi magana sai ka ɗaura maganar da dalili, sai in shi alkali ne ya ce rantse. To haka in alkali ya ce, "Kai saurara, ka kai mana shirme," sai ka fashe da kuka, "La ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yanzu na rantse din?" A'a, bari sai a wurin hira ne ake irin wannan. Ba tambaye ka ka rantse ban ka rantse a wurin hira sai a ce, "To jama'a, tun da ya rantse to shi kenan." To wurin hira kenan. Amma a kotu magana ake tattala da dalilin maganar. Ko kun fahimta jama'a? In baka da dalili, ko da maganar ta tabbata, sai ka ji an ce shikenan, alkali ya kori shari'ar ko kuma ƙarya kake. Ba da haka ake kada 'yan siyasan nan da yawa ba? Ka je, "Wallahi tallahi ranka ya daɗe, an yi sata akwati, an yi murɗiya, an yi kaza." Ya ce, "To shikenan, ka dalili." Sai ka ce, "A gabana aka eh, ba a yi musu ba, amma kawo dalili. Ina ɓarawan da akwatin? Babu. Eh, to an kori shari'ar, ku tafi." Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka a cikin tarihi, bayan ka tabbatar da ingancin magana, to sai kuma ka tattali dalilinta. To ba ka da dalili ba za a karɓa ba. Don haka ina son waɗannan ƙa'idojin ku rinka amfani da su ga duk wanda zai zo ya gaya maka wata magana a tarihi. Ɗan Shi'a ne shi ko Ahlus Sunna, musulmi ne shi ko Kirista ne, kowane ne ya faɗa maka magana, sai ka ce, "To na ji maganar, me dalili?" Sai ce maka, "Ka duba Al'isaba." Sai ka ce, "A ba nan ne dalili ba. Isaba ai inda ka karanta kenan, amma menene dalilin ita wannan maganar?" Ko kun fahimta? In ba haka ba, abu yana rubuce, ai dama ba cewa ake yi wai ƙarya ce kai ka ƙirƙira ba, ka kawo reference ne. Amma a cikin wancan reference, a cikin wancan littafin da ka faɗi, an ambaci dalilin? Misali, ka zo sallah, sai a ga kana ɗaga hannu a sallah wajen kabbara harama. Sai a ce, "Wane, me yasa kake haka?" Sai ka ce, "Ai gaskiya ce, kuma ta tabbata tana nan a Bulugul Maram." Sai a ce, a abin da ake so, so ake ka ce haddasana wane, haddasana wane, ka kawo isnadin ka tiryan tiryan, manzon Allah yana yi. In ba haka ba fa, sai ka ce Abu Huraira ya ce manzon Allah yana yi, ku karanta Sahihul Bukhari ko Musnadul Imami Ahmad da isnadi ingantacce. To ka kawo magana da take ta tabbata kuma ka kawo dalilinta. Jama'a, kamar yadda nake faɗi kullum, muna ta sharhi ne don jama'a su fahimce mu. Don tun da muka fara da'awa yau kusan shekara 30 ne ina da'awa, sai a ce ya zo ya ce ya fi kowa ilimi. No, ni ban taɓa da'awar ilimi ba. Abin da muke cewa shine karatu muka yi, sai muka gano shirman da ahalin karatun suke, sai muka ce ga idda za ku gyara, ku yi maintaining status ɗinku. Tukin mota ne kake yi, amma kana tukin kana kallon baya. Sai aka ce, "Wane, in kana tukin na ringa kallon gabanka." Sai ka ce, "To yanzu ka fi ni iya tukin kenan." A'a, ci gaba da tukin, amma ka rinka bin wannan ka'idar. Mutane ne muka tashi jama'a haka suke faɗin magana sakakakaka, sai su faɗe ta. Sai ka ce, "Ina dalili?" Sai ce, "Ba ku yarda da ni ba ne?" Amsa, eh, ba mu yarda da kai ba, kawo dalili. To kawai wai abin da mutane suke so shine duk abin da ka faɗi wai za a dubi personal personality ɗinka. Menene dalilin wannan ita maganar? Sannan dalili a nan differs from reference. Za mu zo maganar reference. Yes, kana da reference, ina ka karanto, shi ke nuna mana ba kai kai ƙarya ba. Amma shi wanda ka karanto a wurin shi ɗin ya kawo dalilin maganar? Ko kun gane jama'a? Allah ya taimaka. Malam yake cewa, thaniyan, na biyu, husnul istidlali, kyautatawa wajen kafa hujja, iya kyautata kafa hujja. Ana so ka iya hujja mai kyau, hujjarka ta zama ka iya gyara ta. Bittiba'i tanzim, ta hanyar bin tsari, wa tartib, da kuma jeranto, almula'im, abubuwan da suka dace, lil adilla, da gwargwadon dalilansu. Misali, in ka ce Ashabul Kahfi kaza kaza kaza, Sai ka kawo dalilin, sai ka ɗaure iyakar wannan maganar, sai ka kawo iya dalilin da, sannan sai ka sake gutsuro wani ɓangare nata, sai ka sake gutsuro dalilinta. Shine iya jera magana ko da kuma kawo dalilin da zai matching ga kowace magana. Yanzu in ka ce, jama'a, sallar azahar ana yin ruku'u a cikinta, wannan maganar gaskiya ce. Sai aka ce me dalili? Sai ka ce Allah ya ce wa aqimus salata. Yanzu baka iya jeranto dalili ba. Wannan dalilin da ka kawo, ka kawo dalili ne na cewa sallah wajibi ce. Amma abin da ake nema shine da ka ce ruku'u dole ne, to ana so ka kawo ruku'u. Sai ka ce Allah ya ce wasjudu warka'u ma'ar raki'ina. To yanzu kaga ka kawo dalilin maganar da kai. To haka ake so a cikin tarihi, jama'a. Idan ka faɗi magana kaza, ita maganar to ka kyautata wajen kawo hujjarta, ba umumiyar hujja ba. Ko kun gane? Umumiyar hujja ita ce hujjar da za ta nuna akwai abin gaba ɗaya, amma kai kuma ka kawo wani abu ne na musamman a ciki. Kamar maganar da muke ɗazu, ka zo ka kawo sunan Ashabul Kahfi, sai muka ce menene dalili? Sai ka zo ka ce a yo karanta Suratul Kahfi mana, ai ba ƙarya ne ba. Sai a ce a'a, a cikin Suratul Kahfi ɗin akwai dalilin da ke nuna sunayen ƙarara. Sai ka ce Allah dai ya ba da labarin kissar, tafi ka karanta mana. Sai ce a'a. Don haka ku lura jama'a, wannan shine bambancin mu Ahlus sunna da yan bid'a, yan bid'an ciki da waje. Shine sai ka yi magana ta musamman, sai a ce to kawo hujja ta musamman akan wannan maganar, sai kuma sai je kawo umumiyar magana. Kuna fahimta da kyau? To ana so a tarihi ka lura da wannan matsalar, tana da kyau. Ma'a husnil ardi, ya ce tare da kyakkyawan bujuro da labarin, yadda kake kawo labarin ka kawo shi da kyakkyawan tsari, wa tahriril masail, da kuma tantance mas'alolin. Mas'ala kaza, sai ka ce ga yadda ta faru, sai ka ce to a ƙarƙashinta akwai wasu abubuwa da suka faru guda uku, sai ka jero su. Shine kana tacewa, kana tantancewa, kanewa abin gaɓoɓi. Ko kun fahimta jama'a? Yawwa, Allah ya taimake mu. Thalithan, ka'ida ta uku, al'imanu bi kulli ma dalla alaihi alkitabu was sunna, wa min dhalika al'imanu bil ghaibi wa bil jaza'i wal hisabi wal qada'i wal qadar wa raddu kulli ma khalafaha. Daga cikin ƙa'idojin rubutu ko karatun tarihi shine yadda da duk abin da Alƙur'ani da sunna suka yi nuni zuwa gare shi. Tarihi ne ko ba tarihi ba, amma yanzu da yake maganar tarihi muke, duk wani tarihi da Ƙur'ani ya zo da shi ka yadda da shi, duk wani tarihi da hadisi ya zo da shi ka yadda da shi. Wa min zalika, daga cikin wannan tarihin akwai al'imanu bil ghaibi, yadda da gaibi. An baka labarin wasu abubuwa waɗanda suka faru a da, wannan gaibi ne. An baka labarin wasu abubuwa waɗanda za su faru a gaba na tarihi ne, duk wannan gaibi ne. To in dai Ƙur'ani ne da sunna suka zo da su, to wajibi ka yadda da su. Wa bil jaza'i, sannan ka yadda akwai sakamako, ka yadda cewa duk abin da mutum ya akwai sakamako. Wal hisabi, sannan akwai biya, ma'ana akwai bincike, za a tsaya a bincike ka keke da keke. Bambancin jaza'i da hisab, jaza shine akwai sakamako, hisabi kuma shine bincike kafin a kai ga sakamakon, duk akwai waɗannan. Wal qada'i, sannan ka yadda da duk abin da Allah ya hukunta haka wannan abu yake. Wal qadar, ka kuma yadda da duk wani abu da Allah ya tsara, to wannan abin na gudana ne a bisa tsarin Allah. Wa raddu kulli ma khalafaha, da kuma tunkuɗe duk wani abu da ya saba wa waɗannan abubuwan da suka tabbata Ƙur'ani da sunna. Kun ji wannan jama'a? Ba don komai ba saboda tarihi da za mu zo muna karanta, Ƙur'ani zai zo mana da ɗimbin tarihi, hadisai za su zo da ɗimbin tarihi. Kar ka je ka karanta wani tarihi a cikin Alƙur'ani ka ƙi yarda da shi. Kar ka zo kana bincike game da tarihi za ka yi hujja sai ga cewa aya kaza ba za ta zama hujja ba, domin me? Domin aya ce ta Alƙur'ani. A'a, matuƙar aya ita ce hujja akan wannan matsalar, ka kawo ta. Kenan wannan ya nuna me? Wanda za ka gabatar wa abun koda wanda bai yi imani da abun ba ne. Domin wannan yana daga cikin wani kuskure da ya faru a tarihi wanda nake so in nuna muku.
Akwai waɗanda suke rubuce-rubuce a tarihi, in suka zo suna ƙoƙarin tabbatar da wata magana tabbatacciya ta tarihi wadda suna da dalili a ƙur'ani ko hadisi, wai sai su tuna cewa ai daga cikin waɗanda za su karanta wannan littafin akwai waɗanda ba musulmi ba. To wanda ba musulmi ba ai bai yi imani da ainihin Alƙur'ani ba, don haka dan menene zan yi mishi hujja da wannan? To ƙarshe sai ka tafi kana lalubo abubuwan da ya yarda da su na falsafa, nan kai kuma sai ka faɗa. Don haka abin da za ka kawo ka gabatar mai tare da nuna naka da dalilan da ka yarda da su, domin waɗancan dalilan na falsafa fa ba su ne suka sa kai ka yarda ba. Waɗanne dalilai ne suka sa ka yarda, su ake so ka gabatar. Ko kun fahimta jama'a? Malam yake cewa rabi'an, ka'ida ta huɗu, al'amanatu fi istiqsa'il adilla. Ana son amana wajen kwararo dalilai. To annan ne ake kama 'yan Shi'a da ainihin orientalists. 'Yan Shi'a ba su da amana wajen istiqsa. In suka zo kwararo labari sai su ne suna ciccire abubuwan da ba sa so. Wannan surar ko wannan siffar lazima ce ga kusan dukkan 'yan bid'a. Ahlus sunna shine zai zo ya ba da labari, wajen ba da labarin yana kawo dalilai, ko da dalilin zai implicating aƙidar shi a wurinka ya rage. In ka kawo to ai kaza, sai baka sirrin abin da baka fahimta ba, amma ba zai ce bari ya cire kaza ya cire kaza saboda wane da wane. Don haka so da dama sai dan shi ya ce maka tafi ka je ka duba littafi kaza, kana duba sai ka ga akasin haka. In ka zo kuma ka ce to gashi na duba, sai ya ce ai mu ba ma son jayayya. To kawai ka faɗa ne, kai ne Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi ne in ya faɗi sai a ce to shikenan, babu tasabbut. Bayan haka duk wanda ya faɗi magana a duniya kowaye, sai a ce a koma a duba inda ya ce a je a duba. In ga magana ta saba yadda ya faɗa, sai a dawo wurin shi a ce mun je mun duba maganan nan da ka faɗa, mun ga saɓaninta, don haka ga abin da muka gani, amma fa ga littafin, muna son wadda ka faɗa keke da keke, buɗo mana. Haka ake yi jama'a. Shi yasa ni da makamanta na 'yan bidi'a suka yi declaring ɗin mu mara kunya ne, mu 'yan ƙura ne. Me yasa? Saboda suna samun kukutuwan tushe ne. In ya faɗa maka magana sai ka dubi girman rawanin shi ko girman shi ne wane alkali kaza. Amma mu wallahi kowa ya kai ka faɗi magana, in muka ga ba haka ba ne sai mu dawo mu ce mun je mun duba mun ga ba haka ba ne. In ka ce rashin kunya ce, sai a ce a ba rashin kunya ba ce, ai kai ma rashin kunya kake ƙoƙarin ka yi. A je babu rashin kunya, faɗa mana wannan maganar yaya take da wadda ka faɗa, sai ka faɗa. In ba haka ba sai kafin mu tashi mu ce to yanzu dai ya tabbata kayi ƙarya, eh to jama'a musulmi wannan maƙaryaci ne, dan haka shikenan sai mu tashi mu tafi, shikenan gobe ba zai sake yin haka ba. Amma mutum ya ƙarya sai a ce aka rawa lade, to shikenan malam, to alaba malam haƙuri. To kayi laifi a cikin ilimi, maƙaryaci. Ka je ka karanta littafin Lisanul Mizan, ka ga yadda Ibn Hajar ya rinka handling ɗin irinsu. Al-Imamu Zahabi ne ya littafi ya sa mishi Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal. Duk mutanen da aka zarge su da ƙarya ko maguɗi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba, sai ya tattara tarihinsu. Da Ibn Hajar ya zo sai ya ce Lisanul Mizan, ma'ana ga harshe da zai fassara wasu abubuwa. Daga ciki sai ka ji Ibn Hajar ya ce wane da kuka ji Zahabi ya kawo shi a cikin littafin nan, gaskiya shine limamin masallaci kaza, yana da darajoji kaza da kaza da kaza, amma magana ya tashi ya faɗa, da ya faɗi maganar aka nemi ya tabbatar da ita ya kasa tabbatar da ita, shine wane yana wurin ya ce ya yi ƙarya, shi yasa kuka ji nan ku ji an ce yana da daraja, can kuma ku ji an ce maƙaryaci ne. Shine Lisanul Mizan ɗin. Wato shi littafin Ibn Hajar ya zama vocal, abin da Zahabi ya ɗan suturta haka sai ce a fasa ya aka aka ce wane maƙaryaci ne, bayan an ce al-Imamul Hafiz al-Mutuqin Dabit wata 'yar ƙarya ya smart lie, sai Zahabi ya ɗan rufa, sai Zahabi, sai Ibn Hajar ya ce a fito da ya abin ya faru dan a gano wajihin yadda can aka ce shi maƙaryaci ne. Malaman hadisi ba za su kawo maka da kai ba, kuma mu mun ce manhajinsu muke bi. Saboda haka duk wanda zai mana magana to ya shirya da dalilin shi kwakwara a wurin shi. In ya zo ya kawo sai ya ce saboda kaza, muna duba sai mu ga haka ne, shi kenan ya kuɓuta.
Amma in ba haka ba, wannan sai kawo maka an absolute condemnation. Shine har abada sai mai condemning ka, mu ce ba a sake karɓar magana ka. Dan me? Ka zo ka faɗi magana, da ka faɗa sai aka duba sai aka ga maganar ba haka take ba. Aka ce maka ba haka take ba, madadin ka ce to ka yi kuskure, sai ka kafe akan cewa kai dai tun da ka faɗa to kai iya haka maganar take. Sai a ce to yanzu ya tabbata ka yi magana, ka kawo idda ka ce tana nan, an je an duba ba haka take ba. Saboda haka duk waɗannan marasa kunya 'yan Shi'a da waɗannan malaman bidi'a, ko a ina suke, cikin ƙungiyar wane suke, ko a ina ne, mutum ya magana sai a buɗo a ce a ina maganar take. In aka je aka duba, shine haka. Yahuda mai suka yi? Ƙarya suka yi, suka ce cin naman raƙumi haramun ne. Sai Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qablu an tunazzala taura. Duk wani abinci halal ne ga ɗan Isra'ila, 'ya'yan Annabi Yaqub, sai dai abubuwan da shi Annabi Yaquban shi ne da kanshi ya hana kanshi ci, ba wai Allah ne ya hana shi ba, shi ne da kanshi baya ci. Da 'ya'yan shi suka taso kuma sai suka ce haram ne. Aka ce to ina dalili? Sai suka ce ai karatun na cikin Attaura. Sai Allah ya ce an yi tufka da warwara. Yo ai waɗannan abubuwan sun faru ne ma tun kan a saukar da Attaura. To ya za a yi kuma a ce ga abin a cikin Attaura? Sai Allah ya ce amma qul fa'atu bit taurati fatluha, ku zo da Attaura a karanta ta, in kuntum sadiki, da inda gaske kuke. Saboda haka wannan ita ce sunna alqur'aniyya. In kai magana ba a amintu da wannan maganar ba, ko ba a amintu da kai ba, sai a ce where is your reference? Can you refer us to any document? Za ka nuna mana wani littafi, a ina ka samo ta? Sai ka ce a wuri kaza. Sai a ce fine, sai a je a duba. Da aka duba sai aka ga haka magana take, sai a ce an baka credit akan haka, kai gaskiya. Yanzu sai a dawo ko a karɓa ko ba a karɓa ba, amma dai kai ka kuɓuta. Amma kawai jama'a sai mutum haka siddan sai ya sha kunu ya ƙoshi, sai miƙe a masallaci ya ce jama'a duk wanda ya kaza to Allah ya tsine mai albarka. A ce a ina? Sai ya ce ku duba Bulugul Marami. Sai a duba Bulugul Marami sai a ga ƙarya ne. Sai a zo a ce malam an duba ba a gani ba, don haka buɗo mana. A ƙure ni za a yi? Sai a ce a ba ƙure ka za a yi ba, amma dai sai ka nuna. In ya ce ai time constraint, kun san suna cewa haka yan boko, zai ce ai saboda matsalar lokaci. Sai a ce a'a, ai daga nan har tashin kiyama duk lokaci ne. Me kake so? Abinci za a kawo maka, abin sha duk za a kawo, akwai wurin fitsari, akwai wurin kashi, har wurin wankan janaba duk akwai. Amma dai ka gama duk abin da za ka yi, a ina magana take? Abin da Annabi ya wa Yahudu kenan. Da aka tambaye su a ina ne kuka samu hujjar cewa idan mutum namiji da mace sun yi zina a ƙyale su, a shafa musu gawayi a fuska, a mammare su, a zage su, a kore su? Sai suka ce a Attaura. Wato wai ai Annabi ummi ne ko shi bai yi yaƙi da jahilci, bai iya karatu da rubutu ba, don haka to a Attaura ne. Sai ya ce a zo da Attauran. To akwai tsoffin malaman Yahudawa a majalisar Annabi, duk sun san wannan shegantaka, duk su ma sun yi ta. Sannan Annabi yana da waɗanda suka iya rubutu da karatu, ga su Umar, ga su Sayyidina Ali, duk waɗannan sun iya rubutu da karatu. Annabi ya ce a zo, sai aka zo ana fara karanta, sai kuma ana ɗan danna ɗigon nan, ana ɗan danna nan. Sai wancan malami cikin Yahudu wanda ya musulunta sai ce ɗage yatsanka, a sake ɗauko ayar. Sai a ɗauko ayar, sai a ji karatu ya fita daidai. Shine abin da muke cewa sai an yi a yanzu. Wannan shine zai regulating, shi zai takura mutane daga surutai da suke. Kaji mutum ya shiga gidan rediyo yana ta magana ƙarya. Saboda me? Saboda in ya gama maganan nan ya ruɗa al'ummar musulmi, ya kawo shirme, ba za a bi keke da keken wannan maganar ba. To lallai ne matasa, in ana son a samar da absolute regulation, cikakkiyar kula a wajen magana, a dawo da kowa cikin taitayin shi, sai an yi wannan abin. Amma kawai mutum ya tashi ya yi zuƙi ta malle, kuma sai a ce a to ai shi kenan, ai shi ne liman, ai shi ya ɗaura auren uwarmu. Yo ba sai je kwance ba. A ba wa malam, Allah ya taimake mu. To malam ya ce lallai a samu rabi'an na huɗu, al'amanatu, amana fistiqsa'il adilla, a wajen kwararo dalilai, wa iradiha, da kuma kawo su, Ma'al jam'i, sannan kuma ana kawowa ana ƙoƙarin har haɗa maganganun da suke buƙatar a haɗa su don a nuna kaza ga sadda abin ya faru, kaza ga idda abin ya faru, kaza ga kaza. Wattarjih, tare da nuna abin da yake shine mai ƙarfi, bainar riwayati, a tsakankanin riwayoyi, al-mukhtalifa, waɗanda suke saba wa juna, wufkan. Amma kuma in za a haɗa waɗannan riwayoyi da suka saba wa juna, ba wai da ka za a yi ba, za a yi ne keke da keke, lil qawaidil muqarrara, daidai da ƙa'idoji waɗanda suke tabbatattu ne. Idan a mathematics aka zo aka sa maka 5 over 10, in aka soke 5 ɗin nan sai a sa 1, in aka soke 10 ɗin nan sai a sa 2, sai a nuna kenan biyar ƙwaya biyu ce a cikin 10, shine zai zama 1 over 2. To yanzu wannan ita ce ka'idar. Duk inda ka ga biyar, in aka ce maka a cikin 10 biyar guda nawa ce, shine ka'idar, sai a sa formular, sai a sa 5, sai a sa over 10, a soke nan a sa wannan, a soke, sai a sa 2, sai a ce to shikenan, ga amsa ta fita. To yanzu a bisa wannan ka'idar, to in aka ce maka 10 guda nawa ce a cikin 200, wannan ka'idar zaka gudana. To kenan in gane wannan, ashe akwai ka'ida tabbatacciya a mathematics ko akwai ka'ida tabbatacciya a physics da chemistry ko? Haka akwai ka'ida tabbatacciya a wajen tacewa da tantance tarihi. In wannan magana ta zo ta ce kaza, wannan magana ta zo ta ce kaza, aka ga sun yi karo, to akwai ka'idar da za a bi a tabbatar. Kamar yadda 5 over 10 ya koma ya zama 1 over 2, shine amsar ko? To sai a ce wannan yanzu ya yi daidai. Sai wani ya zo ya ce a'a, 3 over 9 ne. Akwai ka'idar da za a bi a gane ko babu? Akwai. To da yawancin 'yan boko jama'a, in sun ji ta rikice tsakanin malamai, sai su ce wai malaman nan suna ta rikici kaza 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 kaza. No, me yiwa dukkansu ba malamai ba ne, duk 'yan hayaniya ne. Ma'ana rikici ne ya taso a kan me? A kan chemistry. Sai wani ya je ya karanta geography, wani ya je ya karanta economics, sai suka zo suna ta rikici. Da suka zo suna rikicin kuma, gaba ɗayan rikicin suna yi ne a gaban wanda ke karatun Hausa. Sai ya ce ya ruɗe. Dama ruɗaɗɗu ne suka samu ɗan uwansu kiɗamamme suka ƙara ruɗewa gaba ɗaya. To abin da yake faruwa kenan. Amma 'yan boko sai su ce duk malamai suna ta rikici. No, ka dawo cikin taitayinka, mai yiwa duk ba malaman ba ne. Kai ma saboda ja haɗe ne, don haka ka gane su ma malamai ne. Da ka yi karatun da ka gano shirme duk suke yi. Galibi mutane, wani zai je ya karanta harshen Larabci, wani ya je ya karanta me, ya je gardi ne, kira'a Alkur'ani ya iya. Sai a zo a ce ana rikici akan hadisi kaza ya inganta ko bai inganta ba. Dukkansu ba ahali ne akan su yi hirar ba, ba ahali ne, ba su cancanta su yi maganar ba ko? To sai kuma su zo su samu wanda yake karatu a cikin fiƙihu, a gaban shi za a yi rikicin, shi ma sai ya ce duk wannan ruɗani ne. Amma ka je ka samu wannan ya iya ilimin hadisi, wannan ya iya, ka je ka ji duk in ta turke sai su ce to a ɗauko ƙa'ida. Ana ɗauko ƙa'ida sai ka ji kowa ya ce eh, to haka ne. Shine wannan ya karanta math, wannan ya karanta math, sai suka zo suna rikici a gaban waɗanda su ma math suke karantawa. In ta rikice gaba ɗaya sai a ce a ɗauko alƙalami ko a ɗauko chalk. Da an rubuta ƙa'idojin sai kowa ya ce eh, kai baka da gaskiya, shikenan kowa ya gamsu. Wannan shi yasa zaka ga cewa a cikin tsari na makarantun boko babu irin waɗannan rigingimun, domin ba za ka taɓa ganin lecturer daga computer science ya je ya saka baki ga 'yan economics ya ce musu sam waɗannan tsare-tsaren ba haka ba ne. Ya tsaya a cikin fagen shi, su kuma sun tsaya a nasu fagen. To amma a musulunci abin da baka sani ba, wai bi mujarradin tun da an ce kai malam ne kawai shikenan sai ka zo sai ka kawo hayaniya a ciki. Yasa waɗannan ƙa'idojin ku tsaya jama'a ku fahimce su. Abin da malam yake cewa shine in ka kawo dalilai, ka yi ƙoƙarin tabbatar da amana a wajen kawo dalilan. Sannan na biyu, idan dalilan suka zama sun yi karo, to ka yi ƙoƙarin hanyar da za ka bi ka haɗa su. Wannan hanyar da ake haɗawa, ƙa'idojin binta kuma sun kai kamar guda 60. Ku karanta muƙaddimar littafin Al'itibar fi ma'arifatin nasikhi wal mansukh na al'imamu Abubakar Alhazimi. Wannan malamin ya rasu yau kamar shekara 600 da ta gabata.
Ya zauna ya kawo hanyoyin da ake bi in ka ga wannan magana da wannan magana, ga su sun taho suna bayani akan abu ɗaya, amma kuma suna conflicting, suna contradicting junansu. Ya za a bi a handling, ya za a gudanar da su? Malam Abubakar ya kawo wannan. Allah ya taimaka. Khamisan, malam ya ce ainihin wato ka'ida ta biyar ko, bayanul masadiri wal maraji illati akhadha anha, bayani akan masadir, wurare, wal maraji, da kuma ainihin documents, wato takaddu, allati akhadha anha, waɗanda ya ɗauko daga gare su. Waɗannan za mu saurara karatun anan, sai gobe in mun zo za mu ɗauko wannan insha Allah, mu tsaya mai sharhin waɗannan abubuwan mu ƙarasa, sannan sai a fara karatun Hiqbatun minat Tarikh. Allah madaukakin sarki ya kai mu lafiya. Jama'ar musulmi, za mu saurara anan insha Allahu ta'ala. Muna fatar an fahimci da yawa daga cikin abubuwan da muka faɗi, muka karantar ko muka nuna, ko muna fatan su zama a je a nazarce su, a ɗabbaƙa su a ɗabbaƙance. Za ka ga cewa hayaniya da take faruwa a tsakanin al'umma ta watse ko kuma ta ragu insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.